الشريفة
Da ladubba maɗaukaka.
التي اتفق جميع العقلاء على تفصيل صاحبها.
Wannan da gaba ɗayan masu hankali suka haɗu a bisa fifita wanda yake ma'abocinta.
وتعظيم المتصف بالخلق الواحد منها فضلا.
Ba da kuma girmama wanda ya sifanta da ɗabi'a guda ɗaya daga cikinta.
أما فوقه.
Ballantana abin da ya sama da haka.
وأثنى الشرع على جميعها.
Shari'a ta yi yabo a bisa gaba ɗayanta.
وأمر بها.
Shari'a ta yi umarni da ita.
ووعد السعادة الدائمة للمتخلق بها.
Ubangiji ya yi alkawarin ta goma shi madawwami ga wanda ya ɗabi'antu da ita.
ووصف بعدها بأنه من أجزاء النبوة.
Ya sabanta shashinta cewa yana daga cikin yankin annabta.
وهي المسماة بحسن الخلق.
Shine abin da ake ambato da kyakkyawar ɗabi'a.
وهو الاعتدال في قوى النفس.
Shine daidaito a cikin ƙarfin rai da sifofin nan nata.
وأوصافها. والتوسط فيها.
Da tsaka-tsaki a cikinta.
دون الميل إلى منحرف أطرافها.
Koma bayan karkata zuwa abin da ya karkata gefenta.
وجميعها قد كانت خلق نبينا صلى الله عليه وسلم
Kaga gaba ɗayanta su ne halayen Annabi sallallahu alaihi wasallama a bisa kai ƙarshe a cikin cikattata da kuma daidaituwa zuwa haƙiƙaninta.
على الانتهاء في كمالها والاعتدال إلى غايتها حتى أثنى الله عليه بذلك.
Har sai da Allah ta'ala ya yabo gare shi da wancananka.
قال الله تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah ta'ala ya faɗa ya ce: Wa innaka la'ala khuluqin azimin.
قالت عائشة رضي الله عنها: كان خلقه القرآن.
Nana Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, ta faɗa: Ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani ne.
يرضى برداه.
Yana yadda da yadda alqur'ani.
ويسخط بسخطه.
Ransa yana sosuwa idan an saba alqur'ani.
وقال صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
بعثت لأتمم مكارم الأخلاق.
An aiko ni dan cika wato kyawawan ɗabi'u.
قال أنس:
Sai da Nana tsan Maliku ya faɗa:
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance mafi kyawun da mutane ɗabi'a.
وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه مثله.
An rawaito daga Sayyidina Aliyu dan Abi Talibin, Allah ya kare da gare shi, katarnin wannan hadisi.
وكان فيما ذكره المحققون
To Annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallama a cikin abin da muhajirai suka faɗa abin halitta ne a kanta a cikin asalin halitta ta sa da farkon wato halittarsa.
مجبولا عليها في أصل خلقته وأول فطرته. لم تحصل له باكتساب
Ba wai hakan ya faru gare shi ba ne da tsorori ko kuma da wata horewa,
ولا رياضة إلا بجود إلهي وخصوصية ربانية.
face da baiwa ta Ubangiji da keɓanta da Ubangiji madaukakin sarki ya masa.
وهكذا لسائر الأنبياء.
To haka nan ga sauran annabawa.
ومن طال أسيرهم
Wanda ya tsinkayen tarihin annabawa tun daga suna wato ‘yan shekaru, suna masu ‘yan shekaru, har zuwa aiko su da aka yi, zai tabbatar da abin da aka faɗa,
منذ صباهم إلى مبعثهم حقق ذلك. كما عرف من آل عيسى
irin yadda aka sani daga halin Annabi Isa da Annabi Musa da Annabi Yahaya da Annabi Sulaimanu da wasu wayannan, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su.
وموسى ويحيى وسليمان وغيرهم عليهم السلام. بل برزت فيهم هذه الأخلاق
Bar dai an yi musu da shan wayannan ɗabi'u tun a asalin halittarsu.
في الجبلة وأودع العلم والحكمة في الفطرة.
An ajiye musu ilimi da kuma hikima a cikin asalin halittarsu.
قال الله تعالى: وآتيناه الحكم صبيا.
Allah ta'ala ya faɗa: Wa atainahu al-hukma sabiya.
قال المفسرون: أعطى الله يحيى العلم بكتاب الله تعالى في آل شباب.
Malaman tafsiri suka ce Allah ta'ala ya ba wa Annabi Yahaya sani da littafin Allah tun yana mai halin ‘yan shekaru.
وقال معمر: كان ابن سنتين أو ثلاث.
Malam Mamaru ya ce, ya ce, ai, ina ɗan shekara 2 ne, ko ma shekara 3.
وقال له الصبيان: لم لا تلعب؟
To sai ƙananan yara suka ce da shi, ya muna wasa ba za ka yi ba?
قال: أللعب خلقت؟
Sai ce, to an halicce ni dan wasa ne?
وقيل في قوله تعالى: مصدقا بكلمة من الله.
An faɗa a cikin faɗin Allah ta'ala: Musaddiqan bi kalimatin min Allahi.
صدق يحيى بعيسى.
Annabi Yahaya ya gaskata da Annabi Isa yana ɗan shekara 3.
وهو ابن ثلاث سنين. فشهد له أنه كلمة الله وروحه
To sai shaida gare shi cewa shi kalma Allah ne kuma.
Kuma ruhin Allah ne.
وقيل صدقه
Wasu malaman suka ce a ya gaskata shi yana cikin mahaifiya ta sa.
كانت أم يحيى تقول لمريم
Saboda haka mahaifiya annabi ya tana faɗa ga Nana Maryamu,
إني أجد ما في بطني
ina jin abin da ke cikin ciki na
يسجد لما في بطنك
yana yin gaisuwa wato ga abin da ke cikin cikinki, yana sujjada gare shi saboda gaisuwa gare shi.
تحية له. وقد نص الله تعالى على كلام عيسى
Allah ta'ala ya nassanta a zancen annabi Isa ga mahaifiyarsa
عند ولادتها إياه بقوله لها لا تهزني على قراءة من قرأ من تحتها وعلى قول من قال إن المنادي عيسى ونص على كلامه في مهده
lokacin da ta haife shi, da faɗin nan nasa gare ta, La tahzani a karatun wanda ya karanta man ta ha, da kuma faɗin mai faɗa cewa mai kiran nan shine annabi Isa. Ya nassanta a cikin zancensa a cikin zanin goyo.
فقال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Faƙala sai ya ce, inni Abdullahi ataniyar kitaba waja'alani nabiyya.
وقال تعالى ففهمناها سليمان وكلنا آتيناه حكما وعلما.
Allah ta'ala ya faɗa, fafahamna Sulaimana wa kullana ataina hukuman wa ilma.
وقد ذكر من حكم سليمان وهو سبي
Hakika an ambata daga hukuncin annabi Sulaimanu yana mai yan shekaru,
يلعب في قضية المرجومة
suna tare da wato ƙananan yara a cikin ƙariyar matan nan da aka jefe
وفي قصة السبي ما ابتدى به داود أبوه
da kuma kisan nan ta ƙaramin yaro, irin abin da wato annabi Dawudu ya yi koyi da shi ɗan nasa annabi Sulaimanu.
وقال الطبري إن عمره حين أوتي الملك 12 عاما.
Ɗabari ya faɗa, ya ce shekarunsa lokacin da aka ba wa annabi wato Sulaimanu mulki, wato yana ɗan shekara 12 ne.
وكذلك قصة موسى مع فرعون.
To haka nan kisa annabi Isa tare da Fir'auna,
وأخذه بلحيته
da kuma yadda Annabi Musa ya riƙi geman ya Fir'auna a lokacin shi Annabi Musa yana mai 'yan shekaru.
وهو طفل. وقال المفسرون في قوله تعالى
Malaman tafsiri sun faɗa a cikin faɗin Allah ta'ala,
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل.
Walaƙad atayna Ibrahima rushdahu min qablu.
أي هديناه صغيرا.
Ai ma'ana mun shiryar da shi yana mai 'yan shekaru.
قال هو مجاهد وغيره.
Malam Mujahidu ne ya faɗi wannan da shi da wani nasa.
وقال ابن عطاء
Malam Ibn Ada'in ya faɗa,
اصطفاه قبل إبداء خلقه.
Ubangiji madaukakin sarki ya zaɓe shi tun gabanin bayyanar da halitta ta sa.
وقال بعضهم لما ولد إبراهيم عليه السلام
Shashin malamai sun faɗa, yayin da wato aka haifi Annabi Ibrahim alaihi salamu,
بعثه الله تعالى إليه ملكا
to sai Allah ta'ala ya aiko masa mala'ika zuwa gare shi,
يأمره عن الله أن يعرفه بقلبه ويذكره بلسانه.
To ga ɗaya daga cikin 'yan makaranta kuma ɗaya daga cikin jagorori malamai na wannan unguwa zai tafiya wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, zai je ziyara. Saboda da bakin 'yan makaranta gaba ɗaya muna roƙonsa Malam Mahiru ya isa mana da gaisuwa wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam. Dama kuma dai gashi hidimarsa ake yi, ana karanta tarihin manzo Allah da abin da ya shafi shugaba. To saboda muna roƙo daga shi Malam Mahiru ya isa mana da gaisuwa albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma bukatu baki ɗaya a shigar da su. Allah ya kiyaye hanya insha Allah. Na'am.
وقال ابن عطاء
Ibn Ada'in ya faɗa,
اصطفاه قبل إبداء
ya ce Allah ta'ala ya zaɓe shi tun gabanin wato bayyana da halitta ta sa.
وقال بعضهم لما ولد إبراهيم عليه السلام
Shashin malamai sun faɗa, yayin da aka haifi Annabi Ibrahim alaihi salamu,
بعث الله تعالى إليه ملكا
to sai Allah ta'ala ya aiko mala'ika zuwa gare shi, yana masa umarni anillahi daga Allah cewa ya san shi da zuciya ta sa, kuma ya ambace shi da harshensa.
يأمره عن الله أن يعرفه ويذكره بلسانه. قال قد فعلت.
Sai ya ce, na yi, ba cewa i zan yi ba.
ولم يقل أفعل. وذلك رشده.
To wannan shine shari'ar nan ta annabi Ibrahimu.
وقيل إن إلقاء إبراهيم عليه السلام في النار
Wakila aka ce, hakika sanya Annabi Ibrahim alaihi salam da aka yi finnar cikin wuta da wannan jarraba tasa da aka yi,
ومهنته كانت وهو ابن 16 سنة.
ya kasance yana ɗan Shekara 16 ne.
وإن ابتلاع إسحاق
Hakika jarrabar da aka yi wa Annabi Ishaqa da wannan zabhiyanka
كان وهو ابن 7 سنين.
Yana ɗan shekara 7 ne.
وإن استدلال إبراهيم بالكوكب.
A nan Imam Alƙali ya tafi akan zance wanda yake marjuhi. Cewa Annabi Ishaqa shine azzabihu, amma zance mafi tabbas shine Annabi Isma'ilu. Domin akwai wanda jujjuya tarihi na cewar ya zama daga ɓangaren Yahudu aka samu wannan ɗaukaka. To shi kuma manzo Allah ya faɗa ce ana Ibnu zabihaini, ni dan abubuwa wato wanda aka nufa a yanka ne guda biyu. To kuma a tarihi an san mahaifinsa Sayyidi Abdullahi, a irin wannan abin ya faru wanda yake zuwa gurin Maulidi ya ji cewar aka ce to wato ya cika alƙawarinsa, shi Abdul Muttalib kakan nasa zai ɗauko, aka ce to a duba a ga waye sunan ya faɗa kansa, sai aka faɗa kan Abdullahi. To kuma kaga a ce za a yanka Abdullahi bayan ku shine zai haifar ruhin duniya baki ɗaya. To saboda kaga ba zai yi ba. To shi kuma can Sayyidi Abdullahi jika ne na Sayyidi Isma'ilu, Annabi Isma'ilu dan Annabi Ibrahim. Shi zai ce ana Ibnu zabihaini. Shi za Imam Ibn al-Arabi al-Maliki ya littafi al-Qawl al-Fasih fi ta'yin az-zabih. Suyudi ma yayi wannan littafi al-Qawl al-Fasih fi ta'yin az-zabih, a ayyana wane ne az-zabihu ɗin nan. Annabi Isma'ilu shine az-zabihu, domin shine wan Annabi Ishaqu. Shi sa Allah ta'ala a cikin sura Safati ya jera bayani yadda za a gane abun a fili. Allah ya ba da labarin a lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa yayi mafarki ko inni ara fi manami anni adbuka fanzur ma za tara. Qala ya abati fa almatumar satajiduni insha Allah min as-sabirin. To a ciki dai yake cewa falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadina wa an ya Ibrahim an qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin inna hadha lahuwa al-bala'u mubin. Sai ce wa fadnahu bi zibhin azim wa tarakna alayhi fil akhirin salamun ala Ibrahim kadhalika najzil muhsinin innahu min ibadina al-mu'minin. Duk wannan ana ba da labarin azzabihu ne wanda koda ba bar sunansa ba za a gane a siyakin ayar. Bayan Allah ya gama ba da labarin nan sai ce wa basharnahu bi Ishaqa nabiyyan min salihina. Bayan an gama labarin abin da ya faru na Annabi Isma'ilu, to kuma za ka ce sai muka yi masa bishara Annabi Ishaqa. Kaga wannan tabbatar da cewa ashe azzabihu ba shine Ishaqu ba. To saboda wannan zance ne da alƙali ya tafa kansa, wato zance ne marjuhi, wanda har Imam Malik an samu wani kauli daga cikin zantukansa shi ma ya tafa kan wannan magana cewa Annabi Ishaqu shine, amma zance mafi tabbas shine Annabi Isma'ilu.
وإن استدلال إبراهيم بالكوكب والقمر.
Hakika kafa hujja Annabi Ibrahim dai da tauraro wal kamar da wata da rana
والشمس كان وهو ابن 15
ya kasance yana dan wata 15 ne.
وقيل أوحى الله تعالى.
Wasu malaman suka ce Allah ta'ala ya yi wahayi zuwa Annabi Yusufa yana mai ‘yan shekaru
وهو سبيل عندما هم إخوته بإلقائه
yayin da ‘yan uwan nan nasa suka nufi wato za su sanya shi a cikin wannan aljubbir, wannan rijiya.
يقول الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa
وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا.
Wa auhayna ilaihi latunabbi annahum bi amrihim hadha, har zuwa ƙarshen aya.
إلى غير مما ذكر
Zuwa wani wannan na daga abin da aka ambata na daga labaransu.
وقد حكى أهل السير
Ma'abota sira sun hakaito cewa na Amina ‘yan Wahabin, Allah ya ƙara yadda gare ta, ta ba da labari
أن آمنة أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم
cewa annabin sallallahu alaihi wasallama an haife shi yayin da aka haife shi yana mai shimfiɗa hannayensa zuwa ban ƙasa yana mai ɗaga kansa zuwa sama.
ولد حين ولد إلى الأرض رافعا رأسه إلى السماء. وقال في حديثه صلى الله عليه
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisinsa yayin da na tashi
لما نشأت بغضت إلي الأوثان
sai aka ƙiyar da gumaka zuwa gare ni,
وبغض إلي الشعر
aka kuma ƙiyar da waƙa zuwa gare ni.
ولم أهم بشيء مما كانت الجاهلية تفعله
Ya ce ban yammantu da wani abu ba na daga abin da jahiliya suka zanci suna aiwatarwa face marra biyu.
إلا مرتين فعصمني الله منهما.
Sai Ubangiji madaukakin sarki ya kiyaye ni minuma daga cikinsu.
ثم لم أعد.
Sannan daga nan ban sake himmantuwa ba.
ثم يتمكن الأمر لهم.
Sannan al'amari ya dinga tabbatuwa ga su annabawan Allah.
وتترادف نفحات الله تعالى عليهم.
Baye bayan Ubangiji ya zamanto yana wato kuturta gare su.
وتشرق أنوار المعارف
Hasaken nan na sanin Ubangiji yana haskakuwa a cikin zukatansu
حتى يصلوا إلى الغاية
har su sadu zuwa wato gaya.
ويبلغوا الله تعالى لهم بالنبوة.
Wato waye bulgun nihayata, su kai mutuƙa da sabin da Allah ta'ala ya gare su na cewa su annabawa ne.
في تحصيل هذه الكسال
A cikin tabbatar da wato wannan tadodi wanda suke madaukaka.
دون ممارسة.
Ba tare da wata gogayya ba.
ولا رياضة.
Ba kuma tare da wani training ba.
قال الله تعالى: ولما بلغ أشده واستوي آتيناه حكما وعلما.
Allah ta'ala ya faɗa. Walamma balaga ashuddahu wastawai atainahu hukuman wa ilma.
وقد نجد غيرهم يطبع على بعض هذه الأخلاق.
Mukan samu wasu su kuma ana halitta su a bisa shashin wasu ɗabi'u.
دون جميعها.
Ba gaba ɗayansu ba.
ويولد عليها.
A haife su a kanta.
ويدخل عليه اكتساب تمامها.
To sai ya zama wato tsororin cikarta bai zamanto mai sauƙi gare su.
عناية من الله
Saboda taimakawa daga Allah ta'ala.
كما نشاهد من خلقه.
Kamar yadda muke gani daga halittar da Ubangiji yake yi ga ƙananan yara a bisa kyakkyawan hali, ko kaifin hankali, ko gaskiyar zance, ko baiwa.
بعد على حسن أو الشهامة أو صدق اللسان أو السماحة وكما نجد بعضهم على ضدها.
Kuma kamar yadda muke ganin wasunsu a bisa kishiyar wannan ɗabi'u.
وبالاكتساب
To da wannan tsorori ne za a ga wanda ya zama ya tawaye daga ciki ya cika.
وبالرياضة
Da horewa ne da yin ƙoƙari
يستجلب معدومها.
ake janyo abin da aka rasa cikinta.
ويعتدل منحرفها.
Abin da ya zama ya karkace ya zama ya daidaita.
وباختلاف هذين الحالين
Sabanin wayannan halaye guda biyu ne
يتفاوت الناس فيها.
mutane suke tsoro, suke wato tsere a cikinta.
وكل ميسر لما
Kowanne abin yassarewa ne ga abin da aka halitta gare shi.
ولهذا ما قد اختلف السلف
To don haka ne marigaya sun ƙara wa juna sani cikinta.
هل هذا الخلق جبلة
Shin wannan ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallama asalin halitta ne ko a tsorowansu ya yi?
أو مكتسبة؟ وهكذا الطبري عن بعض السلف
Imam Dabari ya kaito daga shashin marigaya cewa ɗabi'u kyawawa halitta ne kuma da she ne su a cikin bawa.
أن الخلق الحسن جبلة وغريزة وحكاه عن عبد الله بن مسعود.
Kuma ya kaito shi daga Abdullahi dan Mas'udin da Hasan al-Basri.
وبه قال هو.
Shi kansa Imam Dabari da wannan magana ya faɗa.
والصحيح ما
Amma zance mafi inganci shine abin da muka kawo shi a asali.
وقد روى سعد عن النبي صلى الله عليه
Sa'adu ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya faɗa:
كل الكلال يطبع عليها المؤمن
Dukkan ɗabi'u ana halittar ɗan adam akan ta banda ha'inci, a nan yake koya, da kuma ƙarya.
إلا الخيانة والكذب. وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه
Sai da na Umar dan Khaddabi, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya faɗa a cikin hadisin sai ce to ka gani ce da ƙarya da ha'inci a nan ake koya, amma mutum baya zuwa da su daga wato a ce an haife shi da su, baya zuwa da su.
والجرأة
Shi sa za ka ko yaro bai san ƙarya ba sai an koya masa. Shi sa ba a san idan mun to ana yin abubuwa marasa kyau a gaban yara. Eh, koya za a yi sai ga abubuwan wani lokacin abin ya fito fili kuma ya zama ɗabi'a wajen yaro, domin ya ce ya gani a gidansu, ba abin da zai hana shi ci gaba da yi. Eh, a tura a ce ana sallama, a ce je ka ce bana nan. Eh, in ba shi da wayo ma ya ce ya ce in ce baya nan, ko kaga shikenan asiri ya gama tonuwa kuma ba abin ba daɗi. Eh, sannan kuma an ɗora shi akan tafarki mara kyau. Eh, shi sa dole sai an dinga kiyayewa. Allah ya sa mu dace.
في حديثه والجرأة
Ya faɗa a cikin hadisin sa ya ce kaga ƙarfin rai da kuma tsoro su ma da she ne da Allah ta'ala yake yi, yake sanya su inda ya so.
والجبن غرائز يدعها الله وهذه الأخلاق
Wayannan halaye ababen godewa da tadodi wanda suke kyawawa madaukaka masu yawa ne.
والكسال ولكننا نذكر أصولها
Sai da cewa mu za mu ambaci asalanta, za kuma mai nuni zuwa gaba ɗayanta,
ونشير إلى جميعها ونحقق وصفه صلى الله
mu tabbatar da subantuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ita idan Allah ta'ala ya so.
إن شاء
Fasali kenan da ka rabe mana.
ما أصل فروعها وعنصر
Amma asalin rassanta da kuma asalin mabubbugarta
ونقطة دائرتها
da kuma digon kewayenta shine hankali
منه.
ينبعث العلم
Wanda ilimi ta yanke bubbugowa da sanin Allah.
والمعرفة. ويتفرع من هذا ثقوب الرأي.
Boruwan nan na hankali shi ma yana rassantuwa daga wannan, da kyawun kaifin hankali, da dacewa, da gaskiyan nan na zato, da kuma duba da ƙarshen al'amurra, da maslahan nan ta rai, da kuma wato mujahadan nan na sha'awa,
وجودة الفتنة والإسابة وصدق الظن والنظر للأواقب ومصالح النفس ومجاهدة الشهوة وحسن السياسة
da kyakkyawan nan na gyaran lamarin al'umma, da lura da ƙarshen lamarinsu, da kuma tsoruran nan na fifiko, da nisanta ƙasƙanci.
والتدبير واقتناء الفضائل وتجنب الرذائل. وقد أشرنا إلى مكان صلى الله عليه وسلم
Hakika mun yi nuni zuwa ga bigiran darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma yadda ya kai mutuƙa da ilimi ya kai algayatul kusuwa, gaya mafi nisa,
وبلوغه منه ومن العلم الغاية القصوى التي لن يبلغها بشر سواه.
wannan da babu wani ɗan adam da ya riske shi ba shi ba,
وإذ جلالة محله من ذلك
domin dai ɗaukakan mahallin darajar nan ta samin zalika daga wannananka, da kuma irin abin da ya rassantu daga gare shi matabbaciya ce
ومما تفرع منه متحققة عند من تتبع مجاري أهواله
a wajen wanda ya bibiyi magudanar halayensa da kuma yawaita sirarsa, ya kuma yi tsinkaye da matattarin zancen Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma kyakkyawar tada ta sa, da makayancin tarihinsa, da kuma hikiman nan ta hadisinsa,
واضطراد سيره وطالع جوامع كلامه وحسن شمائله وبدائع سيره وحكم حديثه وعلمه بما في التوراة
da saninsa da abin da ke cikin Attaura, da abin da ke cikin Linjila, da littattafan da Allah ya saukar, da hikiman nan da masu hikima, da tarihin al'ummai wanda suka shuɗe, da kwanukansu, da buga misalai, da gyaran lamarin al'umma, da tabbatar da shari'o'i,
والإنجيل والكتب المنزلة وحكم الحكماء وسير الأمم الخالية وأيامها وضرب الأمثال وسياسات الأنام وتقرير الشرائع وتحصيل الآداب النفيسة
da tabbatar da asalan ladubba wanda suke masu tsada, da tadodi ababen godewa, zuwa fannoni na ilimi,
والشيم الحميدة إلى فنون العلوم التي اتخذ أهلها كلامه صلى الله عليه وسلم قدوة فيها
wato wanda ma'abota wannan ilimin suka ɗauki zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abun koyi, nunin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto shine hujja, kamar wato ilimin fassarar mabarki, da kuma ilimin dubbu, da kuma ilimin nan na hisabi, da ilimin nan na farilla na ilimin gado, da kuma ilimin nan na nasaba, da wani wannan
وإشاراته حجة كالعبارات والطب والحساب والفرائض والنسب وغير ذلك مما سنبينه في مؤجزاته إن شاء الله تعالى
na daga abin da da sannu za mu yi bayaninsa a cikin muzan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba tare da annabi ya je ya nemi sani a wani guri ba, ba tare da ya je wata makaranta ba,
دون تعليم ولا مدارسة ولا مطالعة كتب من تقدم
ba tare da ya duba littattafan mutanen da suka gabata ba.
ولا الجلوس إلى علمائهم
Sam sam annabi bai zauna wajen malamansu ba, bar dai annabi ne wanda yake babban malami ne, da ba san shi da wani abu ba min zalika daga wannananka,
بل نبي أمي لم يعرف بشيء من ذلك حتى شرع الله صدره
har sai da Allah ta'ala ya buɗi ƙirjinsa, ya bayyana da lamarinsa, ya karantar da shi, ya sanar da shi.
وأبان أمره وعلمه وأقرأه يعلم ذلك بالمطالعة
Ana iya sanin haka da tsinkaye da yin bincike a bisa halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar tilas,
والبحث عن حاله ضرورة وبالبرهان القاطع
da kuma dalili wanda yake yanke a bisa cewa lallai annabi ne shi nazarin a tsokaci.
على نبوته نظرا ولا نطول بسرد الأقاصيص
Imam Alƙali ya ce ba za mu tsawaita da jero kissoshi ba da ƙariyoyi ɗaiɗaiku, domin dai matattarin wannan magana
وأعاد القضايا إذ مجموعها ما لا يأخذه حسر
abu ne wanda ƙidanye ba zai irge shi ba,
ولا يحيط به حفظ جامع
hadda matattariya ba za ta yi kewayewa da shi ba, gwargwadon hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وبحسب عقله كانت معارفه صلى الله عليه وسلم.
To shine iliminsa sallallahu alaihi wasallama. Dama abu can baya an faɗa a karatun mu na jiya cewar Wahabu dan Munabban yana faɗa, ya ce duk littafin da ya bincika akan tarihin ya ga wato sha'anin hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce to sai ya auna shine kamar a ce an tara yashin duniya baki ɗaya, to sai a ɗauki ƙwallo ɗaya tak a cikin yashin, to shine wanda aka raba duk mutan duniya tun daga zamanin Annabi Adam har tashin alkiyama, shi kuma duk sauran shine hankalin manzon Allah. Eh, amma kuma duk da haka sai Allah yake cewa da manzon Allah wa shawirhum fil amri, kai shawara da sahabbai a cikin al'amari. Eh, saboda haka wannan ke nuna cewa matsayin duk jagora a wajibinsa ya zamanto yana neman shawara ga wanda ba su kai shi ba.
Tunda Allah yana tattarawa jagora hankalin mutane da yawa. To amma duk da haka kai yi aiki da fahimtarsa shi kadai, kai yi aiki da ganewarsa shi kadai, kai ce yafi kowa, a yafi kowa gaskiya, yafi kowa ganewa, a ya nemi mashawarta na hakika su dinga ba shi shawara. Na samu dace.
إلى سائر ما علمه الله تعالى
Zuwa sauran abin da Allah ta'ala ya sanar da annabi, ya tsinkayar da shi gare shi na daga ilimin abin da zai kasance da ma abin da ya kasance din, da alajuban iko na sa, da kuma wato girman sarauta ta sa.
وأطلعه وعجائب وعظيم قال الله تعالى: وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Allah ta'ala ya faɗa: Wa allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima.
حارت العقول في تقدير فضله عليه.
Wato ita wannan aya tana daga cikin ayoyi masu girma wanda suke nuna ilimin manzon Allah, tunda muna magana akan ilimin annabi ne. To a dukkan ilimin da ake faɗa na ilimin gaibu, to dama shi dan adam Allah ya faɗa ko wa ma utitum min ilmi illa qalila, abin duk da aka baku na ilimi kaɗan ne. Duk dan adam wato jahilcinsa ya fi iliminsa yawa, abin da bai sani ba ya fi iliminsa, ya fi abin da ya sani yawa. Dan abin da ya sani komai iliminsa to dan cim ne, abin da bai sani ba ya fi yawa. Amma banda annabi Muhammadu, shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai aka ce to wancan malam takunta alamu, wannan mai yawan nan da baka sani ba, to yanzu Allah maka Allah ya sanar da kai shi. Saboda haka ba wani abu da Allah madaukakin sarki da ya boyewa manzon Allah bai sanar da shi ba. Eh, Allah ya sanar da manzon Allah komai yawa, illa kawai ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wato fararri ne. Shi yasa ba za a ci ilimin sa irin ilimin Allah ba ne ba, dan dama ilimin Allah ba shi da kamanni, laysa kamislihi shay'un. Amma wato ilimin manzon Allah yana da farko kuma yana da ƙarshe, amma babu wanda ya kai manzon Allah ilimi a cikin duk halitta Allah. Na'am.
وخرست الألسن.
Eh, sannan kuma wato harasa sun bebance kuma bayan sifantawa wanda zai kewaye bizalika da wannananka ko kuma zai tike zuwa gare shi.
دون وصف يحيط أو ينتهي إليه. فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
وأما الحلم
Amma kaga alhilmu juriya da kuma wato a ihtimal ɗaukan nauyi
والاحتمال نعم والعفو مع القدرة
da yin afuwa tare da samun ikon da za ka rama amma ka yi afuwa,
والصبر على ما يكره
da kuma yin haƙuri a bisa abin da ake ƙi.
وبين هذه الألقاب
Imam Alƙali ya ce tsakanin wayannan laƙuba akwai bambance-bambance, domin dai shi alhilmu wani hali ne na jin nauyi da tabbatuwa
إن الحلم وثبات عند الأسباب المحركة
a gurin sababai wayanda suke masu motsa rai.
نعم. والاحتمال حبس النفس عند العالم والمؤذيات ومثلها الصبر.
Shi ko ihtimalu shine tsare rai yayin raɗuɗɗa da abubuwan da suke cutarwa. To misalin ihtimalu shine haƙuri.
ومعانيها متقاربة.
Ma'anonin wato ihtimal da sabaru suna kusantar juna.
وأما العفو فهو ترك المؤاخذة
Amma afuwa shine barin riko, barin ramuwa.
وهذا كله مما أدب الله تعالى به نبيه
To kaga wannan dukkaninsa yana daga cikin abin da Allah ta'ala ya ladabtar da annabinsa sallallahu alaihi wasallama.
قال تعالى: خذ العفو وأمر بالعرف.
Allah ta'ala ya faɗa: Khuzil afwa wa amur bil urfi, har zuwa ƙarshen aya.
روي أن النبي صلى الله عليه وسلم
An rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallama
لما نزلت عليه هذه الآية
yayin da ita wannan aya ta sauka gare shi, sai ya tambayi mala'ika Jibril alaihi salamu amsa tawilinta.
سأل جبريل عن تاويلها. قال له: حتى أسأل العالم.
Sai mala'ika Jibril ya ce, Ni ma sai na tambayi masani, shine Allah.
ثم ذهب.
Sai mala'ika Jibril ya tafi, sai kuma ya dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce, ya Rasulallahi, hakika Ubangiji yana umartarka ka sadar da zumunta ga wanda ya yanke ma,
فأتاه. قال: يا إن الله يأمرك أن تصل من وتؤتي من حرمك
ka bawa wanda ya haramta maka,
وتعفو عمن
ka yi afuwa afsa wanda ya zalunce ka.
قال له: واصبر على ما أصابك.
Irin Allah ya faɗa ga manzon Allah ya ce, wasbir alama asabaka, Har zuwa ƙarshen aya.
قال تعالى.
Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل.
Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli.
قال.
Wa qala, ya faɗa.
وليعفوا وليصفحوا.
Wal ya'fu wal yasfahu, har zuwa ƙarshen aya.
قال تعالى.
Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa.
ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور.
Wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur.
ولا خفاء فيما يؤثر من علمه.
Babu buya a cikin abin da ake rawaitowa daga juriyan manzon Allah da ɗaukan nauyi na sa.
وأن كل حليم
Kuma an sani cewa dukkan wani mai haƙuri
قد عرفت منه زلة.
An gano tuntuɓe daga gare shi.
وحفظت عنه هفوة.
An kuma haddace wani tuɓa-tuɓai daga gare shi.
وهو صلى الله عليه وسلم
Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama baya ƙarawa tare da yawan cutarwa da ake masa sai haƙuri.
لا يزيد مع كثرة الأذى إلا صبرا. وعلى إسراف الجاهل
Baya ƙarawa a bisa wautan, wato wautan mai wauta, sai juriya.
إلا حلما. حدثنا القاضي أبو عبد الله محمد بن علي التغلبي.
Alƙadi Abu Abdullahi Muhammad dan Aliyu Taglibi ya mana hadisi da wani nasa.
وغيره. قالوا.
Suka haɗu suka ce
حدثنا محمد بن معتاب.
Muhammad dan Attabin ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو بكر بن واقد.
Yace Abubakar dan Waqid al-Qadi ya mana hadisi da wani nasa.
وغيره. قال حدثنا أبو عيسى.
Yace Abu Isa, wato Tirmidhi, ya mana hadisi.
قال حدثنا عبيد.
Shi kuma ya ce Ubaidullahi dan Yahaya ya mana hadisi.
قال حدثنا يحيى.
Shi kuma ya ce Yahaya bin Yahya al-Laisi ya mana hadisi.
قال حدثنا مالك.
Shi kuma ya ce Imamu na Maliku ya zantan mana daga Ibn Shihab bardan hadisi.
عن ابن شهاب. عن عروة.
Shi kuma daga Urwatu dan Zubairu.
عن عائشة.
Shi kuma daga Nana Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, take cewa
قالت. ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم في أمر قط.
Ba a taɓa ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaɓi ba ciki amrai cikin lamura guda biyu da ɗai
إلا اختار
face ya zaɓi mafi sauƙi a cikin su, matuƙar bai zama to zunubi ba.
ما لم يكن إن كان إثما كان أبعد الناس منه.
Idan ko ya zama zunubi, To shine mafi nisantar mutane daga barinsa.
ومن تقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa ramuwa dan kansa ba,
إلا أن تنتهك حرمة الله تعالى.
sai dai idan an keta alfarmar Allah ta'ala,
وينتقم لله بها.
To sai yi ramuwa lillahi saboda Allah biha da ita.
أن النبي صلى الله عليه وسلم لما كسرت رباعيته.
An rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayin da kusa turba'iyatuhu, lokacin da aka je yaƙin Uhudu aka yi masa wannan rutsi a fuska sallallahu alaihi wasallam, haƙorinsa aka karya shi, wa shujja wajhuhu, aka yi masa rutsi a fuska, shaqqa zalika ala ashabihi, sai wannan abin ya tsananta a sahabban manzo Allah shaqqan shadidan, tsanani mai tsanani. Wa qalu, suka ce lauda auta alaihim, suka ce Rasulullahi, kai musu addu'a baka rara mana. Shikenan, saboda an musu kawai shikenan, magana ta riga ta kare.
قال.
To sai manzon Allah ya ce,
إني لم أبعث
ai ni ba aiko ni mai la'anta ba,
ولكني بعثت داعيا ورحمة.
Sai dai cewa ni an aiko ni da'iyan wa rahmatan, mai kira ne kuma jin kai ne ga al'umma.
اللهم هاد قومي.
Annabi ya ce, ya Ubangiji, ka shirye mutane na, domin cewa su ba sani ba.
إنهم لا يعلمون.
An rawaito daga Sayyidina Umaru, Allah ya kare yadda gare shi,
رضي الله أنه قال في بعض كلامه
cewa shi ya faɗa a shashin zancensa,
بأبي أنت وأمي.
Ya ce, babana da babata ban sa ne gare ka ya ma'aikin Allah.
لقد دعا نوح
Hakika Annabi Nuhu ya yi addu'a a bisa mutanensa, sai ya ce,
قال. رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara.
ولو دعوت علينا مثلها
Sayyidina Umar ya ce, da ka yi mana addu'a irin ta mu ma da duk mun halaka har ƙarshen mu.
من عند ولقد وضع ظهرك.
Yace hakika an yi wato yi abubuwa a bayanka sallallahu alaihi wasallama, wa udbiya wajhuka, sannan an jina ta fuskarka, wa kusa turba cika, sannan an kai haƙorinka, fa abaita an taqula illa khaira, kace kake ba da komai sai alkhairi.
وقلت اللهم اغفر
Eh, fa qulta, kace Allahumma ghafir liqaumi, Allah kai gafara ga mutane na,
إنهم لا يعلمون.
Domin cewa ba sani ba. Eh, ya musu hanzari ga wajen Ubangiji.
قال القاضي أبو الفضل.
Alqadi Abul Fadl ya faɗa, Allah ya gamdakatar gare shi,
انظر ما في هذا القول.
Yace kai duba zuwa abin da yake wannan zance Na daga matattarin falala daga annabi da darajoji na kyautayi da kyakkyawar ɗabi'a da kuma ɗaukakar zati na sa da gayan nan na haƙuri da juriya.
من جماع الفضل ودرجات الإحسان وحسن الخلق وكرم النفس وغاية السبب والحلم.
Islam ya ƙasir sallallahu alaihi wasallam sukuti anhu, manzala ba shiru ba hatta afa anhum, har sai da ya musu afuwa. Summa ashfaqa alaihim wa rahimahum, sannan ya tausasa musu, ya jin kai gare su, wada'a, ya musu addu'a, wa shafa'a lahum, ya ma nema musu ceto a wurin Allah. Fa qala, ya ce igfir, Allah kai musu gafara, a wuhudi, ko kuma ɗaya ruwa ya ce Allah ka shirye mutane na. Summa azhara sababin shafaqati war rahma, sannan sai manzo sallallahu alaihi ya ƙara bayyana da sababin wannan tausayi da jin kai, bi qaulihi, da faɗin sa, liqaumi, ya ce Allah kai gafara ga mutane na, kaga ya raba su zuwa gare shi. Summa tazarahum, sannan ka musu hanzari, bi jahilihim, da wannan rashin sanin nasu. Fa qala, sai ce fa innahum la ya'lamuna, ya Ubangiji ba sani ba. A wannan lokacin fa annabi sallama yana cikin halin yadayin jini yana zuba a jikinsa, amma yake wannan abu. To amma mu yanzu wato muna ta da'awar muna son manzon Allah, sai kaga abubuwa sun gagara, mun kasa kokontawa ko kaka mun kwatanta. Yanzu nan an maka abu suka ce ai kai mai fushi ne, kai ba a yi ma irin wannan, eh, ni ba a yi ma irin wannan. To ai baka koyi da annabi Muhammad ba, eh, baka koyi ba. Musamman ga lokaci na azumin watan Ramadana mun shiga, alhamdulillah yau muna ɗaya ga wata, muna fatan Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, kuma ya sa an shiga cikin sa'a albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi tuban mu, zanuban duk da muka yi Allah ka yafe mana albarkacin manzo Allah. Yanayin da muka samu kanmu a cikin wannan ƙasa da yanayin tsaro da sauransu, Allah ka muna ɗauki albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wajibi yan uwa sai mun kula, lalle sai mun kwatanta ayyuka na manzon Allah. Ba zai yiwu a mai ta da'awar soyayyar manzon Allah amma aiki ga gare mu ba. Yanzu dan abu kaɗan zai haɗa ka da kai da ɗan uwanka sai ka targima, kai baka yadda ba, kai ba haka ba. Wata kuma ma zantukanka na ƙarshe ne kake yi baka sani ba, tunda ba wanda aka gaya masa cewa ga lokacin da za a karɓe ka. Yanzu ba ramin zauna da wasu bayan Allah nan, amma yanzu ga su babu su. Malam Suleiman jiya shekarar da ta wuce muna tare da shi, amma yanzu gashi kuma ba wanda ya kawo masa rasuwa ma kwata kwata. To amma gashi Allah ya yi al'amuransa. To suna nan ba za su irgu ba tili, da wanda aka san su, wanda suke ake bayyana tare da su, da wanda suke baya ba a ganin su, da wanda suke nesa, to ba ka da tabbas. To saboda haka mutum ya iya bakin kokarinsa ya yi da shi na alkhairi yanda zai je tsinta a ranar gobe kiyama. To muna fatan Allah ya sa mu cika da imani albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu dama kwaikwaita wayannan halaye na shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Amin.
ولما قال له الرجل اعدل
Yayin da wani mutum ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wai kai, wato ya ce idil, wai kai adalci. Subhanallah. Na'am.
وإن هذه قسمة
Wai wannan rabo ne, wai ma urida bi wajhullah. To wai abin mamaki shine, abin mamaki me irin wannan magana. To wai waye ya zo da ma sanin wajhullahi nan tukunna a duniya, amma shi kake kuma tuhuma yau. To wannan musiba ce, Allah ka kyauta. To amma annabi sallallahu alaihi wasallama lam yardu fi jawabihi, bai masa amsa ba cikin amsarsa an bayyana lahu ma jahiluhu, sai bayyana masa abin da bai sani ba. Wa wa'aza nafsahu, ya masa wa'azi, wa zakkara bi ma qala lahu, ya tunasantar da shi da abin da ya gaya masa. Sai ce wai haka kai canka, faman ya adilu illam adil, idan ni manzon Allah ban yi adalci ba zai adalci? Yace khibta wa khasirta illam adil, ai kai ka tabe kai asara inda ni annabi Muhammad ban adalci ba. Wannan shine ruwaya mafi tabbas. Akwai ruwaya khibtu wa khasirtu, to amma ita ma ba matsala ba ne, amma dai wannan ita ce mafi tabbas, khibta wa khasirta illam adil. To kuma shine duk lokacin da aka ce a sha'anin manzo Allah girma ne da shi, a duba dai matsayi na wanda ya ga annabi, ya yi zamani da shi, ya yi imani da shi, amma ko ƙaƙa kai rashin ladabi a haƙƙin manzon Allah, to halara ce da ba a afuwa a cikinta, Allah baya bari. Ai kaga shi wannan mutumin sunansa Harqusa ɗan Zuhair Tamimi, da ya zo yi wannan abin a gaban manzon Allah, yayi wannan subul da baka, a tarihin rayuwarsa bai taɓa gaya wa annabi baka ba sai wannan, amma Allah bai ƙyale shi ba. Da yayi wannan abin har ya juya zai tafi, sai na Umar ya ce ya Rasulullahi ƙyale ni sare ma wuya, dan wannan daga jinsa munafiki ne. Sai annabi ya ƙyale shi, ai wannan da kuke ganin sa Nan gaba zai wato a tsatsansa za a haifi wasu ƴaƴaye wanda za ku sha mamaki a ƙarshen zamani. Su ne sufaha'ul ahlami hudasa'ul asnani. ‘Yan shekarunsu kaɗan sai wauta a cikin tunani. Ice idan suna sallah sai ku raina sallah ku in suna yi, in suna ibada sai ku raina ibada ku. Amma wallahi ice ya murquna min ad-dini muruqa sami min ramiya. Sun fita daga addini irin fitar dabba, wato idan an harbi dabba da kibiya, irin kibiyar mai kaifi ta shiga jikin dabbar ta fice, har ma a duba jikin dabba a jikin kibiyar a ga babu jini. To haka suka fita daga addini, ba su sauƙi komai a cikin addini ba. So wayannan su ne wayannan jikokin shi wannan Harqusu dan Zuhair Tamimi. To saboda haka ƙarshen zamani za su zo, manzo Allah ya faɗi sifar su, ya ce yaqtuluna ahlal Islami, za ga suna yaƙar musulmai a kullum, aikin su kenan. Amma kuma ba ruwansu da ahlul ausani, gumaka ba ruwansu, waye da wani ahlul ausan ba ruwansu da su, su rigimar su da musulman cikin musulunci. Maimakon kai ta kawo wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi al'umma cikin jama'arsa, a kai kullum aikin ka kora, wani mushriki wani kafiri, wani mushriki wani kafiri. To Allah ka kiyaye mu. To wannan ku shine abubuwan da yake ta faruwa kuma zahiran. Kuma wayannan mutane annabi ya ba da labarin su, hatta duk wannan ta'addanci da suke yi duk annabi ya ba da labari. Annabi ya ce yayi wannan mutumin shi Harqusu dan Zuhair Tamimi, bayan ya wannan abun ya tafi, ai sai da annabi ya masa wasiya cewa abu kaza zai faru, idan ya faru to ka kama shi ka kashe shi wannan mutumin. Sifarsa za ga wato dantsansa yana da kauri, ya saba da kaurin sauran mutane kamar wato hantsar mata, haka za ga dantsan nasa. To lokacin da Sayyidina Ali aka zo yaƙin Nahrawan, Khawarijawa wanda Sayyidina Ali ya yaka, wanda su ne ahlu Harura'a, da ya zo ya yaƙe su, tunda su ne fa irin su wanda suka fara kafirta Sayyidina Aliyu. Sayyidina Ali kansa ba su bashi ba, yana wa'azi fa yana huɗu ba, sai su tashi suna cewa la in ashrakta la yahbadanna amaluka, wai suna ga wa Sayyidina Ali. To shi Sayyidina Ali bayan ya tura Abdullahi bin Abbas ya musu wa'azi, tunda su ne masu farkon la hukuma illa lillah, inal hukuma illa lillah, dan me za a yadda ai hukunci a bawa sayyidina Muawiya a ce an yadda ya daga alqur'ani an yadda da shi, su ne hawar jan farko. Sauraka ƙarshe dai Sayyidina Ali ya je aka je aka musu wa'azi a biya gagara, suka kama dan duk wannan rashin imanin da ake ganin ana yi a yau da da'awar cewa wai ba ta garin musulmai suna yi, to dama an yi shi a tun farko. Domin akwai Khabbabu dan Aratti, sahabin manzon Allah, akwai ɗansa Abdullahi bin Khabbab bin al-Aratti. Lokacin da ya ga hawarijawan sun fara dandazo, sai to bari ya gudu ya bar gari. Kuma irin yadda muke jin su a yau, a dazuzzuka suke zama, to tun wancan lokacin ma a dazuzzuka suke zama. Sai Abdullahi bin Khabbab bin al-Aratti ya fito farran bidinihi wa iyalihi, ya fito da addininsa yana mai gudu zai fita ya bar gari. Ya fito da shi da matarsa tana da ciki. Saboda haka suka zo suka shigo cikin, suna cikin daji suna tafiya, sai kawai suka haɗu su. Yace ina zuwa? To dama sai na Ali ya ba da doka cewa za mu ƙyale ku, amma kar ku yadda ku zubar da jinin musulmi ɗaya. Duk wanda ku kashe to yaƙi ya faru tsakaninmu da ku babu karewa. To suka je ku Abdullahi bin Khabbab ɗin nan suka kama shi. Da suka kama shi suka ce kai wane ne kai? Sai sunan Abdullahi dan Khabbab dan Aratti. Yace sahabin manzon Allah? Suka ya ce eh. Sai to ka taba jin babanka ya gaya maka cewa annabi ya ce kaza? Sai ce ƙwarai. Yace me ya ce? Yace na ji hadisi daga babana Khabbab dan Aratti ya ce annabi ya ce idan zamani ya juyi aka fara rikici a harka ta addini, to in ka ji ana kashe-kashe to ka koma gefe. Fa kun Abdullahi al-maqtul wala takun Abdullahi al-qatil. Ka zamanto Abdullahi wanda ake kashe, wanda za a kashe, kar ka zama Abdullahi mai kashewa. Suka ce haka kaji annabi ya ce? Yace eh. Suka kama shi, suka kwantar da shi, suka yanka shi. Kaga ƙarshen rashin imani ai a fili yake gashi. Sannan suka kama ita matarsa mai ciki aka farka cikinta a wannan lokacin. To shine abin da ya faru, aka fara yaƙin Nahrawan. To wannan yaƙin da aka yi na Harura, Sayyidina Aliyu ya daga ya lokacin da ya zo wannan mutumin Harqusu dan Zuhair Tamimi ɗin nan, ai ya daga ya sama. Yace da Allah jama'a mabiyan Sayyidina Ali, ya ce kun duba shine wanda annabi ya faɗa? Suka duba dantsansa, abin da annabi ya faɗa shi a gani. Sai ya kama shi, sauke shi, ya kashe shi. To bayan ya kashe shi sai suka ce to alhamdulillah sai na yau ka kashe mana bakin danya, za mu ci gaba da addinin mu lafiya lafiya. Sai ce a, ya ce annabi ya gaya min da duniya saura mutum uku to sai an samu ɗaya a cikin su ba khawariji ne.
Saboda shi ne duk wannan rashin abubuwan da ake gani, an samu wasu masu yan ISIS, yan wane ne, yan kashe-kashe suna waye, duk su ne. Wallahi duk su ne, annabi ya riga ya faɗa, ba wani abu sabo. Eh, saboda sai dai kawai neman tsira da neman mu tsaya kan abin da muka samu magabatan mu akai. Allah ya sa mu dace. Amin. Amin.
ونهى من أراد من أصحابه قتله.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hani wanda ya nufi ya kashe shi daga cikin sahabbansa, shine Sayyidina Umar ko a Zubair bin Awwam, Allah ya kare da gare su.
ولما تصدى له غورس بن الحارث.
Yayin da Gaurasu dan Harisu ya zama ya bujo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai butanci gare shi.
ورسول الله صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana makadaici ƙarƙashin wata bishiya shi kadai, ƙa'ilan yana mai kailula.
ذات شجرة والناس قائلون.
Mutane ma suna yin kailula a cikin wani yaƙi.
في غزاة ولم ينتبه رسول الله صلى الله عليه وسلم
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai farka ba
إلا وهو قائل والسيف سلطة
sai ga Gaurasu yana tsaye ya zare takobi a hannunsa.
قال من يمنعك مني؟
Sai yake cewa Sai yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce manyan mana minni.
فقال الله.
Shi ya manta da Allah ya saukar da wallahu ya sabuka minan nasi. Sai ce da wai ke ga annabi manyan mana minni, yau sahabbai suna kare ka, to yau ba kowa sai ni sai kai, wa zai kare ka yau? Fa kala, sai ce Allah, Allah ne zai kare ni.
فسقط السيف.
To sai ga kan sakalin nan ya faɗi daga hannunsa.
فأخذه النبي صلى الله عليه
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riki wannan takobi, wa kala yake cewa Kai kuma yau wa zai tsare ka gare ni?
يمنعك مني؟ قال كن خير.
Sai ce afi ka zaman tofiyayyen mai ruko.
وتركه.
To sai manzon Allah ko ya ƙyale shi, ya yi afuwa gare shi.
وجاء إلى قومه.
Ya zo zuwa mutanensa yake cewa
قال جئتكم من عند خير الناس.
Na zo muku daga wajen fiyayyen mutane.
ومن عظيم خبره.
Yana daga cikin girman labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin afuwa.
عفو عن اليهودية.
Afuwar dai afsa wata bayahudiya wannan da ta yi masa sammu a cikin wato ashati wato karfata tinkiya.
الشاة. بعد اعترافها.
Bayan ta furta da cewa ita yi a bisa zance mafi inganci na daga ruwaya.
من وأنه لم يؤاخذ لبيد بن الأعصم.
Duk wannan ana faɗar abubuwa na manzon Allah da ya afuwa akai. Saboda ka yan uwa mi afuwa ga yan uwanmu. Eh, kada mutum ya kowa neman afuwa Allah yake. To kuma kace ba za ka yi wa yan uwan dan uwanka afuwa ba, to kuma ya za ka samu afuwa Allah? To gashi ana ta ba mu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi afuwa ga wani, yayi afuwa ga wani. Kai sai ga ma kamar ma wannan wanan bai ma cancanta ya masa afuwa ba, annabi ya masa afuwa. Amma kai sai ka zamanto a zuciyarka ka kullaci wani, har ma wannan kullacin ya janyo maka rashin lafiya. To me ya janyo masifa kenan? Allah ka kiyaye mu.
آمين. إذ ساره.
Annabi bai riki Labi dan Asama ba yayin da ya masa sihiri.
وقد أعلم وأوحي إليه.
Gashi ko an sanar da shi, an masa wahayi da sharhin lamarinsa.
ولا أتب عليه.
San ma bai yi zargi gare shi ba, ballantana a ce hukuba gare shi.
وكذلك لم يؤاخذ عبد الله بن أبي.
Haka nan bai riki Abdullahi dan Ubay dan Salulin ba da makamantansa daga cikin munafukai, da mafi girman abin da aka cirato daga gare su a ɓangaren sa sallallahu alaihi wasallama a aikace da kuma faɗi.
بعظيم ما نقل عنه في جهته بل قال لمن أشار بقتل بعضهم.
Bari ma ya faɗa ga wanda ya nuni zuwa za a je a kashe wasu daga cikinsu, sai ce kada a kashe su,
لئلا يتحدث
domin kada a dinga zantarwa cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yana kashe sahabbansa ba duk da cewa su ba sahabbai ba ne ba. Eh, ga gani, saboda ka su wayannan ba sahabbai ba ne ba, domin gashi Allah madaukakin sarki ya faɗa: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu hum fasiquna. To ka taba ganin kafiru da fasiku ya zama sahabi? Ai ba zai ba sahabbai ba ne ba wayannan.
وعن أنس رضي الله
An karbo daga Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare shi.
كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Yace na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وعليه برد غليظ.
Annabi yana wato akwai bargo da ya lallaba da shi mai kaurin gefe na sa.
فجذبه أعرابي.
To sai wani balaraban ƙauye ya fusge shi bir da'i da hannunsa da wato ya ja wannan fusga wadda take mai tsanani.
حتى أثرت حاشية البرد.
Har sai da wato gefen wannan bargo ya zama yayi alama a cacin wuyan manzon Allah. Wannan shugaba ne fa na duniya da lahira gaba ɗaya.
ثم قال يا محمد.
Sannan sai ya faɗi manzo Allah, ya ce ya rasu, ya faɗi sunan manzo Allah haka irin wanda aka hana.
احملني على بعيري هذين من مال الله.
Ya ce wai ga raƙuma nan guda biyu Ka ɗauko ka samun dukiya Allah ta hannunka.
فسكت النبي صلى الله عليه وسلم ثم قال.
To shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shiru. Eh, saboda
المال مال الله وأنا عبده.
Ya ce wannan dukiya dai ta Allah ce, ni kuma bawan Allah ne.
ثم قال.
Sannan sai annabi ya sake cewa
ويقاد منك يا أعرابي ما فعلت بي.
Ya kai balaraban ƙauye, za a saka maka fa abin, za a saka maka abin da kai mun din, sai an saka mu.
قال لا.
Sai ce ba za a saka ba.
قال لما؟
Sai annabi ya ce to me yasa?
قال لأنك لا تكافئ بالسيئة السيئة.
Sai ce to ai saboda kai idan an maka mummuna ba mummuna kake yi ba. Eh, wato kaga da kansa ya san mummuna yi. Eh, sallallahu alaihi wasallam.
فضحك النبي وسلم.
Shi kuma manzo Allah sai yi murmushi, sai yi murmushi sallallahu alaihi wasallama.
ثم أمر أن يهمل له على بعير شعير
To sannan sai ya umarni cewa a ɗauka a ɗaura masa wato sha'ir a cikin akan raƙumi ɗaya, ɗayan kuma a sa masa dabino.
وعلى الآخر قالت عائشة
Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, ta faɗa:
ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم منتصرا من مظلمة ظلمها قط.
Ban taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ramuwa daga zaluncin da aka yi masa ba da ɗai,
ما لم تكن حرمة من
matuƙar bai zama alfarma ce daga alfarma Allah aka keta ba.
وما ضرب بيده شيئا
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa dukan kowa da hannunsa ba,
إلا أن يجاهد في سبيل
sai dai a wajen yaƙi, wajen ɗauka addinin Allah.
وما ضرب خادما
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa dukan hadimi ba, bai taɓa dukan wata mace ba.
ولا امرأة. وجيء إليه برجل.
Aka zo masa bi rajulin, da wani mutum.
قيل له هذا أراد أن يقتلك.
Aka ce ya Rasulullahi, wannan wai ya nufi zai butanci gare ka ne.
قال له النبي صلى الله عليه وسلم.
To sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi: Lan tura aluntar ka a firgita ka, a firgita ka.
لن تراء. ولو أردت ذلك لم تسلط علي.
Ai da kayan niyya ma ba za a baka damar yin wannan ba, domin wallahu ya sauka min nas ta sauka.
وجاءه زيد بن السنعات.
Zai dan sa'anata ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun gabanin musulunta ta sa.
قبل إسلامه يتقاضاه دينا.
Ya zo yana neman bashi an bashin da yake bin sa sallallahu alaihi wasallam.
وجبت ثوبه عن منكبه.
Za mu ji bashin fanan gaba. Ba wai bashi ne na annabi ba, a'a, mutum ne ya zo bayan annabi, an san annabi a cikin kyauta yake, shugaban kyauta ne, za mu karanta babin gaba yanzu. To a kyautar da yake, abubuwan da yake hannu zamanto duk kowa ya karɓi nasa rabon, sai wani ya zo ya ce ya Rasulullahi a bani. Sai to gashi kuma ka zo kayan ba komai yanzu, amma je kai bashi, kai bashin ka zo ka adan da wanda kai bashin, idan wani abu ya zo ma biya shi. Eh, to shine lokacin da aka yi alƙawari da wannan mutumin, kafin lokacin yayi, shi kuma sai ya zo wajen manzo Allah. To da ya zo, maimakon ma ya nemi bashin da baki, to sai ya fara wannan aikin kuma.
وأخذ بمجامع ثيابه.
Ya yi riko da wato matattarin tufafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kaurar magana gare shi, sannan ke cewa ya ku bani Abdul Muttalibi mudlul, eh, wai taurin bashi ne da ku, eh.
فانتهره عمر.
Umar ya masa tsawa, Sayyidina Umar Allah ya darshi, Ya masa magana mai tsanani, eh.
وشدد له. والنبي صلى الله عليه وسلم
Shi kuma a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam murmushi ma yake yi, eh.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa da Sayyidina Umar:
أنا وهو كنا إلى غير هذا منك أعوج يا عمر.
Yace ya Umar, ai da ni da shi mun fi buƙatar wani abu ba wannan abin da kai ba yanzu.
تأمرني بحسن القضاء.
Tun da ka zana magana bashi, to sai kai mun umarni in dinga kyakkyawan biyan bashi, sallallahu alaihi wasallam.
وتأمره بحسن التقاضي.
Shi kuma sai kai masa umarni in dinga kyakkyawan bin bashi.
ثم قال.
Sai annabi yake cewa:
لقد بقي من أجله ثلاث.
Eh, to ai kai ba saura kwana 3 alƙawarin namu ba? Yace eh, haka ne.
وأمر عمر.
To duk da haka dai manzo Allah sai ce to Umar, je ka biya shi wannan sauran abin da ya rage din.
ويزيده 20 ساعة.
A ƙara masa ma kwano 20.
لما روعه.
Saboda ai da Sayyidina Umar ya magana ya dan firgita shi mutum, saboda haka saboda firgita da kai a ƙara masa kwano 20.
وكان سبب إسلامه.
To sababin musuluncin, to kaga wannan shine al-muwadda'una a kanafan da aka faɗa a jiya. Eh, to shi ina magana haƙƙin annabi kuma ko?
Ai kaga shi ba maganarsa ba, sallallahu alaihi wasallam kenan.
وذلك أنه كان يقول
To shi kuma dama wannan mutumin ya kasance yana cewa
ما بقي من علامات النبوة شيء
ya ce ba abin da ya wanzu na daga alamomin annabta face na gane ta a fuska Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sai abu guda biyu wanda su ne ban jarraba su ba.
إلا وقد عرفتها إلا اثنتين لم أخبرهما يسبق حلمه جهله.
To juriyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana rigayar wautan mai wauta.
ولا تزيده شدة الجهل
Tsananin mai wauta ba ta ƙara wa Annabi komai sai juriya.
فاختبرته
To sai na jarraba Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan, sai na same shi idan yadda aka sifanta shi, sai ku yi musulunta take.
فوجدته والحديث عن حلمه صلى الله وسلم
To kaga wato hadisi amsa wato juriyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma haƙuri na sa da afuwa ta sa yayin da ya sami iko,
وصبره وعفوه أكثر من أن نأتي عليه
ba za mu iya zuwa da shi ba saboda yawa.
وحسبك ما ذكرناه مما في الصحيح
Ya ishe ka dai abin da muka ambace shi daga abin da ke cikin wato hadisai ingantattu
والمصنفات السابقة إلى ما بلغ متواترا مبلغ اليقين من صبره
da littattafai wanda suke matabbata ya zuwa abin da ya kai mutawatiri maisan nan na sakankancewa na daga haƙurin Annabi sallallahu alaihi wasallama a bisa gogayya nan na Ƙuraishawa da cutar nan ta jahiliya
على مقاساة بعد الجاهلية ومثابرة الشدائد
da kuma wato jurewa tsanance tsanance masu wahala tare da su
معهم إلى أن أظفره الله عليهم
har Ubangiji madaukakin sarki ya ba wa Annabi nasara a kansu kuma ya hukunta shi a cikinsu.
وحكمه فيهم وهم لا يشكون في استئصال شعفتهم
Su ba sa kokonto a cikin wato tumbuke dimbarin bakinsu
وإبادة هذرائهم
da wato da halakar da mahalartansu.
وما زاد على أن أفا وصفها
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ƙara ba sai afuwa ya rangwame gare su.
وقال
Da lokacin da aka zo fito Makka kenan, bayan fa duk abin da suka yi wa manzo Allah da shi da sahabbansa da ƴan uwansa, aka zo aka sa da sahab, wato hatta a tafiyar nan da manzo Allah yi ta zuwa Madina, Imam al-Qurtubi yana faɗa a cikin tafsirinsa cewar Annabi bai saba doguwar tafiya irin wannan a ƙasa ba. Shi sa har wato jini ne ke tsatsafa daga kafan manzon Allah. Amma duk da wannan abin da ya faru, da aka zo su suna ganin tunda an ci su da yaƙi an kama su, to suna ganin kamar mai wato abin da za a yi musu yayi girma, ba san Annabi mai afuwa ba ne, mai rahama ba ne ba. Sai ke cewa da su, ma taquluna inni fa'ilun bikum, me kuke da sun zan yi muku ne? Qalu, sai suka ce khairan, alheri zaka yi mana ya Rasulullahi, saboda ai akhun karimun, ai anta akhun karimun, ai da ma kai dan uwa ne mai girma, kuma wabunu akhin karimin, kuma dan uwa mai girma, ma'ana dan Sayyidi Abdullahi, wato shi kuma dan Abdul Muttalib, shi ma wato dukan su masu girma ne. Fa qala, sai manzo Allah ya ce aqulu kama qala akhi Yusufa, zan faɗi irin abin da dan uwana Annabi Yusuf ya faɗa, la tasriba alaikum al-yawm. Ya ce ai ba zan gaza dan uwana Annabi Yusuf ba, tunda ya faɗa ƴan uwansa irin abin da suka yi masa, sun ɗauke shi, sun kai shi, sun wurga shi a cikin rijiya, daga baya an fito da shi an sayar da shi. To shi to la tasriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum. To Annabi ce to Annabi Yusuf ma yayi, ina kuma gani. Sai ce iza abu fa antum mutlaqa, ku tafi duk an sake ku, domin a wannan lokacin duk sun zama fursunan yaƙin manzon Allah. Amma Annabi ce to ku je an ƙyale ku. To afuwan manzon Allah kenan.
وقال أنس
Sai da na Anas dan Maliku ya faɗa
هبط 80 رجلا من التنعيم الصبح
mutum 80 mutum 80 sun zo, wato sun sako a can Tan'im a daidai lokacin sallar asubahi.
ليقتلوا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wai za su yi butanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وأخذوا.
Sai aka kama su.
وأعتقهم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To da aka kama su aka sun zama bayi tunda yaƙi ake yi. To ana zuwa wajen manzo Allah aka ce to ga su bayin ka ne ya Rasulullahi, to dinna yanta su, kowa ya tafi sa sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya.
وهو الذي كف أيديهم عنكم الآية.
Wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum, har zuwa ƙarshen aya.
وقال لأبي
Annabi ya faɗa ga Abu Sufyan dan Harbin.
وقد سيق إليه بعد أن
An kawo shi zuwa gare shi bayan ya janyo tattarkiya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine yasa aka yi wannan yaƙin na Ahzabu, aka tattaro ga Dafanu da sauran Yahudawan da aka shirya hada baki da su, za a zo za a yi wa Annabi abin da za a yi masa a Madina.
وقتل عمه.
Sannan ya kashe ammi na sa, ya kashe wato amman Sayyidina Hamza da kuma sauran sahabban manzon Allah.
وأصحابه.
ومثل
Ya sa kuma an yi musula da su, ko da ke ya musa cewa shi ba shi ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai afuwa gare shi.
ولا طفه في القول.
Ya ma yi mazance ta mai taushi.
وياك يا أبا سفيان.
Ice kai tanka ya kai Abu Sufyan.
ألن يعني لك لا إله إلا الله؟
Yanzu har yanzu Bai yanzu ta gare ka kasancewa ba abin bauta daga sai Allah ba?
فقال.
Faƙala, to shi ya ɗauka kisa ne kawai za a yi masa wata magana, tunda abin da ya faru ya faru. Sai ce bi abi anta ummi, ya ce babana da babata fansa ne gare ka ya Rasulullahi.
ما أحلمك.
Mamakin juriyarka.
وأوصلك.
Mamakin sada zumuntarka.
وأكرمك.
Mamakin karamcinka.
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أبعد الناس غضبا.
Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafi nisantar mutane fushi, baya fushi da wuri sam sam sallallahu alaihi wasallama.
وأسرعهم.
Kuma shine mafi gaggawa a yadda sallallahu alaihi wasallama.
فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
وأما الجود.
Amma kaga baiwa.
والكرم.
Da karamci.
والسخاء.
Da kyauta.
والسماحة.
Da kyauta.
ومعانيها متقاربة.
Ma'anonin wannan makusanta juna ne.
وقد فرق بعضهم.
Shashin malamai sun rarrabe tsakaninsu bi furuƙin da rarrabe rarrabe.
جعلوا الكرم.
Sai suka sanya alkarama, abin da ake nufi da karamci shine ciyarwa, ciyarwa da daɗin rai a cikin abin da wato alƙadarinsa yake da girma da amfani na sa.
الإنفاق فيما يعظم وسموه أيضا جرأة.
Malaman dai sun kira wannan abin da ƙarfin rai.
وهو ضد النزاهة.
Shine kishiyar ƙasƙanci.
والسماحة.
Ita kuma as-samahatu shine nisanta
التجافي. أما يستحقه المرء
afsa abin da ɗan adam yake cancanta ta sa a wajen waninsa da daɗin rai.
عند غيره بطيب وهو ضد الشكاوى.
Shi kuma shine kishiyar kaushin hali.
والسخاء.
In an ce as-sakha'u shine wato sauƙin ciyarwa
سهولة الإنفاق. وتجنب اكتساب ما لا
da kuma nisantar tsororin abin da ba za a gode ba.
وهو الجود.
Shine kyauta.
وهو ضد التقتير.
Shine wato kishiyar nan na kan wato ba da ɗan abu kaɗan, takatiri kenan.
Na'am.
Ƙauro.
نعم.
Na'am.
وكان صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance
لا يوازى في هذه الأخلاق الكريمة.
ba a tsere da shi a cikin wayannan ɗabi'u wanda suke masu girma.
ولا يبارى
Ba a tsere da shi bi hadha wa sabahu kullu man arafahu, wanda duk ya san shi da wannan ya sifanta shi.
حدثنا القاضي الشهيد أبو علي.
Alqadi shahidu Abu Ali ya mana hadisi as-Sadafiyu, Allah ya jin kai gare shi.
قال حدثنا القاضي أبو الوليد.
Yace alqazi Abu Walid al-Baji Suleiman dan Halafin ya zantan mana.
قال حدثنا أبو ذر الهروي.
Yace Abu Zarrin al-Harawi ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو الهيثم.
Yace Abu al-Haisam al-Kushmayhani ya mana hadisi.
وأبو محمد السرخسي.
Da Abu Muhammad Sarahasiyu.
وأبو إسحاق.
Da Abu Ishaq al-Balhiyu.
قالوا حدثنا أبو عبد الله الفربري.
Suka haɗu suka ce Abu Abdullahi al-Farabri ya mana hadisi.
قال حدثنا البخاري.
Yace Muhammad dan Isma'il al-Bukhari ya mana hadisi.
قال حدثنا محمد
Yace Muhammad dan Kasirin ya mana hadisi.
قال حدثنا سفيان.
Yace Sufyanu dan ya mana hadisi.
عن ابن
Shi kuma daga Ibn al-Munkadiri.
سمعت جابر.
Shi kuma ya ce na ji Jabiru dan Abdullahi, Allah ya kare yadda gare shi, yana cewa
ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن شيء فقال لا.
Ba a taba tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama game da wani abu ba fa qala la, ya ce a'a.
وعن انس
An karbo daga Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare shi.
وسهل بن سعد.
Da Salu dan Sa'ad Sa'idi, Allah ya kare yadda gare su, misalin wannan hadisi.
وقال ابن عباس رضي الله عنه.
Abdullahi bin Abbas ya faɗa, Allah ya kare yadda gare shi.
كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس
Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne fi kyauta wato bil khairi da alkhairi.
وأجود ما كان في شهر رمضان.
A lokacin da ya fi kowane lokaci kyauta shine a watan Ramadana.
وكان إذا لقيه جبريل
Ya kasance idan mala'ika Jibril alaihi salamu ya haɗu da shi, to sai ya zama wato ya fi kowa alkhairi, ya fi ma wato guguwa wato yaɗa alkhairi ko ina, sallallahu alaihi wasallam.
أجود بالخير من المرسلة. وعن أنس
An kabo daga Anas dan Maliku cewa wani mutum ya tambaye shi, to sai manzo Allah ya bashi tumakai tsakanin duwar watsu guda biyu.
أن رجلا سأله وأعطاه غنما بين جبلين فرجع إلى قومه.
Sai mutumin ya koma wajen mutanensa, ya ce da su, ku musulunta, domin dai hakika Annabi Muhammadu yana ba da kyauta irin kyautar wanda baya jin tsoron talauci.
قال أسلموا فإن محمدا يؤتي عطاء وأعطى غير واحد.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba wani ɗaya ba ɗaya ba 100 daga raƙumi.
وأعطى صفوان 100.
Ya ba Safwanu wato raƙumi 100.
ثم 100.
Ya ƙara masa 100.
ثم 100.
Sannan ya ƙara masa 100.
Wato an mai da shi miliyoniya kenan.
Sallallahu alaihi wasallama.
Shi a ka'ida idan mutum ya samu raƙumi biyar, ai ya tashi daga layin talakawa ya koma mawadaci, domin daga nan za a fara cewa sai ya ba da zakka. Kako mawadaci shi ke zakka. To saboda haka shi nan ba fa raƙumi biyar aka bayar ba, a raƙumi 100 sana a ƙara da sai da aka ba shi raƙumi 400 a lokaci guda. Na'am.
وهذه كانت خلقه.
Wannan shine halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun gabanin a aiko shi.
وقد قال له ورقة بن نوفل.
Warqatu dan Naufalin ya faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce kana ɗaukan nauyi, kana yin tsururi ga marashi.
إنك تحمل وتكسب ورد على هوازن سباياها.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mayar da wato ribatattun yaƙi na Hawazina gare su.
وكانت ستة
Sun kasance kuwa su 6,000 ne.
وأعطى العباس
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba wa Abbasu na daga dinare abin da bai iya ɗaukansa ba.
ما لم يطق وهمل إليه 90,000 درهم.
Sannan an kawo manzon Allah, wato an ɗauko masa dirhami 90,000. Fa wudi'at ala hasirin, aka tsora shi akan tabarma.
ثم قام إليها.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi zuwa gare ta, sai ya raba ta.
وقسمها. ما رد سائلا.
Bai maida wato mai roƙo ba, duk wanda ya zo bara sai an bashi.
حتى فرغ
Har sai da wannan dukiya ta ƙare.
وجاءه رجل.
Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya roƙe shi.
فسأله. فقال ما
Sai manzon Allah ya ce ai babu komai a guri na yanzu,
ولكن ابتاع علي.
sai dai je ka kai ciniki, kuɗin biyan kuɗin yana kaina. To shine wanda aka yi wancan abin da shi ɗazu.
فإذا جاءنا شيء
Idan wani abu ya zo gare mu, sai mu biya.
فقال له عمر.
Sai na Umaru ya ce,
ما كلفك الله ما لا تقدر عليه.
Ta ce ita ya Rasulullahi, Allah bai kallama abin da baka da iko ba, wancan kana da iko duk kaciyar, to sai a bar shi a haka. Eh, sai na Umar kenan sallallahu alaihi wasallam.
فكره النبي صلى الله
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ga wato sosuwar ransa bai su haka ba.
وقال رجل من الأنصار.
To sai wani daga cikin mutanen Madina ya ce, ya ma'aikin Allah, ka ciyar,
يا رسول ولا تخش من ذي العرش إقلالا.
kar ka tsoron talauci daga ubangijin al'arshi.
وتبسم صلى
To shikenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya murmushi, Aka gane murmushi a fuskar annabi.
وعرف البشر. قال بها.
Sai ya ce dama da wannan aka umarce ni.
ذكره الترمذي.
Imam Tirmidhi ne ya faɗi wannan.
وذكر عن معوذ بن عفراء.
An ambata daga Mu'awuz dan Afra'a ya ce,
أتيت النبي صلى الله عليه وسلم بكناع.
Ya ce na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani kina imiru dabin wani fefe, Yana nufin fefe wanda aka zuba da kuma ujur zubin, wato kulbutu.
يريد طبقا. يريد قثاء.
Yana nufin kulbutu.
فأعطاني ملء كفه هليا.
To sai ibani wato tukuicin wannan shine cikin hannunsa hulliyan wazaban kayan ado da dinari. Eh, gwalagwalai su aka ɗeka aka bayar.
قال أنس.
Anas dan Maliku ya faɗa,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance
لا يدخر شيئا لغد.
baya ajiye wani abu dan gobe.
خبر بجوده.
To kaga labari da baiwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma karamcinsa wato kasirin mai yawa ne.
عن أبي هريرة.
An kabo daga sayyidina Abi Hurairata.
أتى رجل النبي صلى الله عليه وسلم يسأله.
Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana roƙonsa.
فاستلف له رسول الله صلى الله عليه وسلم نصف وسق.
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nema masa bashin wusi, rabin wusuki.
نعم.
Eh.
فجاء الرجل يتقاضى.
To sai wanda aka karɓa a gurinsa ya zo wajen manzon Allah yana cewa a biya shi bashin nan nasa.
فأعطاه وسقا.
To sai annabi bashi wusuki guda. Shi ka an karɓi rabi a gurinsa, wato nan kyauta guda biyu manzo Allah yi. Shi wancan mai buƙata an bashi, shi kuma wannan wanda aka siya a gurinsa shi ma an bashi. Aka bashi rabi, aka bashi wusuki guda.
وقال نصفه قضاء.
Sai ce ai rabi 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 na aka karɓa ya Rasulullah. Sai ce a rabin shine na biyan bashi,
ونصفه نائل.
Rabin kuma kai ma an baka kyauta. Sallallahu alaihi wasallam.
فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
الشجاعة
Amma sadaukantaka ta annabi da kuma ƙarfin rai, to ita sadaukantaka wata fifiko ne na ƙarfin nan na algazabi, soso zuciya, da jawuwarta ga hankali.
الشجاعة فضيلة قوة وانقيادها والنجدة ثقة النفس
In an ce annajadatu kuwa, shine wato amincewan nan na rai yayin sakinta zuwa mutuwa, yayin da za a gode aikinta ba tare da jin tsoro ba.
عند استرسالها حيث يهمد فعلها كان صلى الله عليه وسلم منهما بالمكان الذي لا يجهل.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wayannan wato ɗabi'u guda biyu yana da darajar da ba za a jahilce ta ba.
قد حضر المواقف الصعبة.
Ya halarci wato gurare wanda suke masu wahala, masu ƙarfafa sun kauda jikinsu, da sadaukai anu gare shi ba sau ɗaya ba.
وفر الكمات والأبطال غير مرة وهو ثابت لا يبره مقبل
Amma annabi yana tabbatacce, babu yana ba da baya, yana mai fuskantowa, baya ba da baya, baya kuma wato yin baya da baya.
ولا يتزعزع وما شجاع
Ba taɓa samun wani sadauki ba
إلا وقد أوسيت له فرة
sai an kiyaye wata rana ya taɓa guduwa, ko an haddace kewayo gare shi suwahu in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama.
وحفظت عنه جولة حدثنا أبو علي الجياني.
Abu Ali al-Jayani ya zantar da ni a cikin abin da ya rubuta gare ni.
فيما كتب لي. قال حدثنا القاضي سراج.
Yace Alqadi Siraju ya zantar da ni.
قال حدثنا أبو محمد العسيلي.
Yace Abu Muhammad al-Asili ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو زيد الفقيه.
Abu Zaidin al-Faqih ya mana hadisi.
قال حدثنا محمد بن يوسف.
Yace Muhammad dan Yusuf al-Farabri ya mana hadisi.
قال حدثنا محمد بن إسماعيل.
Yace Muhammad dan Isma'il al-Bukhari ya zantar mana.
قال حدثنا ابن بشار.
Yace Ibn Basharin ya mana hadisi.
قال حدثنا غندر.
Yace Gundaru ya mana hadisi.
قال حدثنا شعبة.
Yace Shubatu ya zantar mana.
عن أبي إسحاق.
Daga Abi Ishaqa.
سمع البراء.
Yace ya ji Bara'u dan Azibu.
وسأله رجل.
Wata rana wani mutum ya tambaye shi.
أفررتم يوم حنين عن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Shin a ranar yaƙin wanne ne kun kauda jiki ne kun bar Annabi sallallahu alaihi wasallama?
قال لكن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يفر.
Sai ce sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kauda jikinsa ba.
ثم قال لقد رأيته على بغلته البيضاء.
Sannan sai ya ce, Na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama akan alfadarsa mai suna Duldulu.
وأبو سفيان
A lokacin Sayyidina Abu Sufyana, Abu Sufyana ɗan Harisu dan Abdul Muttalibi yana mai riko da
آخذ بلجامها. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول
yana yana mai riko da linzaminta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ko yana faɗa,
أنا النبي لا كذب.
Ana annabiyyu la kaziba, ni ne annabi babu sarifa.
وزاد غيره.
Waninsa ko ya ƙara,
أن ابن عبد المطلب.
Ana ibn Abdul Muttalibi.
قيل وما روي يومئذ أحد كان أشد منه.
Aka ce, A wannan rana ba a ga wani mafi tsanani a wajen yaƙi ba fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وقال غيره.
Waninsa ko ya faɗa,
نزل النبي صلى الله عليه وسلم عن بغلته.
Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauka gabarin an bagalati ya fusata wannan alfadarar tasa.
وذكر مسلم عن العباس قال فلما التقى المسلمون والكفار
Musulmi ya ambata daga Abbas dan Abdul Muttalibi ya ce, yayin da musulmai da kafirai suka haɗu,
ولى المسلمون مدبرين.
sai musulmai suka juya suna masu ba da baya.
فطفق رسول الله صلى الله عليه وسلم يركض بغلته نحو الكفار.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗe yana zaburar alfadarar tasa katarnin kafirai.
وأنا آخذ بلجامها.
Abbasu ya ce ni kuma ina riƙe da linzaminta, ina riƙe ta
أكفها إرادة ألا تسرع.
saboda kar ta gaggawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وأبو سفيان آخذ بركابه.
Abu Sufyan ɗan Harisu dan Abdul Muttalibi yana riƙe da siddi nata.
ثم نادى
Sannan sai ya kira ya ce ya lal muslimina, karanta hadisi da tsayinsa.
الحديث. وقيل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا غضب
Wakila aka ce, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ransa ya sosu,
ولا يغضب إلا لله.
dama baya fushi sai zan saboda Ubangiji.
لم يقم لغضبه شيء.
Ba abin da zai iya tsayawa don soso zuciya Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وقال ابن عمر
Abdullahi dan Umar ya faɗa,
ما رأيت أشجع
ban taɓa ganin wato sadauki ba, Ban taba ganin mai ƙarfin rai ba.
ولا ولا أجود.
Ban taba ganin mai kyauta ba.
ولا أرضى.
Ban taba ganin mai yarda daga fiye da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama.
وقال علي رضي الله عنه.
Sayyidina Aliyu, Allah ya kare yadda gare shi, ya faɗa.
إنا كنا إذا همي البعث.
Mu mun kasance idan yaƙi ya kai yaƙi.
ويروى.
Ana rawaitowa.
اشتد البأس.
Idan yaƙi ya yi tsanani.
وحمرت الودق.
Idan ya zamanto idaniya ta yi ja a wajen yaƙi.
اتقينا برسول الله صلى الله عليه وسلم.
To sai mu dawo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu dinga kiyayuwa da shi, shine silken namu.
وما يكون أحد
Ba ɗaya da zai kasance mafi kusanci zuwa abokan gaba minu fiye da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
أقرب إلى العدو ولقد رأيتني يوم بدر.
Yace hakika na ganna a ranar yaƙin Badar.
ونحن نلوذ بالنبي صلى الله عليه وسلم.
Mun zo mun fake da Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna bayan sa.
وهو أقربنا إلى العدو.
Shine mafi kusancin mai zuwa abokan gaba.
وكان من أشد الناس يومئذ بأسا.
Shine mafi tsananin mutane yaƙi a wannan rana.
وقيل كان الشجاع هو الذي يقرب منه صلى الله عليه وسلم.
Aka ce Ai sai mutum ma ya zama sadauki, shi zai iya kusanto inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake.
إذا دنا العدو
Idan abokin gaba ya kusanto saboda kusancinsa gare su.
وعن أنس.
An kabo daga Anas dan Maliku.
كان النبي صلى الله عليه وسلم أحسن الناس.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance shi ne fi kyawun mutane.
وأجود الناس.
Shi ne fi baiwar mutane.
وأشجع.
Shi ne fi sadaukantakan mutane.
لقد فزع أهل المدينة ليلة.
Wani dare wato mutanen Madina sun firgita.
فانطلق ناس قبل الصوت.
Sai ga wasu mutane wato sun tafi kibal sauti, daura da wannan sauti.
وتلقاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم راجعا.
Sai ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗu su, shi yana mai dawowa, su kuma suna masu fitowa.
قد سبقهم إلى الصوت.
Ya ma riga ya su tuni zuwa wannan sauti.
وقد استبرأ الخبر على فرس لأبي طلحة.
Ya je Ya tau wani wato wani doki na Abu Talhata mai suna Mandubu, shi Annabi ya hau.
أريا.
Ba ma siddi a kai nasa.
والسيف في عنقه.
Ga kansakali a wuyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وهو يقول لن تراءوا.
Yana cewa Kar a firgita ku, na bincika ba komai.
وقال عمران بن حسين.
Imran dan Husaini ya faɗa.
ما لقي رسول الله صلى الله عليه وسلم كتيبة.
Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa haɗuwa da wani babban yaƙi ba.
إلا كان أول من يضرب.
Face ya zama shine wanda zai fara kai sara.
ولما رآه أبي بن خلف يوم أحد.
Yayin da Ubay dan Khalafin ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ranar yaƙin Uhudu.
وهو يقول
Yana cewa
لا نجوت إن نجا.
Eh, wato shi wannan shi Ubay dan Khalaf ɗin nan kama shi aka yi a yaƙin Uhudu, ai Badar.
نعم.
Da aka kama shi, to sai aka sa masa fansa ya biya. To a lokacin da ya zo ya sami yanci, sai ke gaya wa Annabi cewa yana da wani, wato wai yana da wani doki, wai yake cewa sai wa Annabi aika aika a kansa, sai wa Annabi butanci a kansa. To sai Annabi ya ce ana aqtuluka alaihi insha Allah. To shine mutum tilo da Annabi ya kashe a rayuwar manzon Allah. Duk yaƙin da Annabi yake zuwa bai taba kashe kowa ba banda wannan mutumin. A duk lokacin da Annabi ya samu dama kan kafiri, to sai ya masa alƙawari zai musulunta, to sai ya ƙyale shi. Haka Annabi yake yi. To amma shi wannan tunda ya riga ya yi abin da ya yi, to shikenan Annabi ce ni zan kashe ka. Tunda kuwa faɗa haka, magana ta riga ta ƙare. Eh, saboda haka dama kuma an ce tir wuta ta tabbata ga wanda ya kashe Annabi ko Annabi ya kashe shi. Saboda haka ba zancen fitowa kuma wannan. Allah ka kiyaye mu.
وقد كان يقول
Ya kasance yana faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yayin da ya ba da fansa a ranar yaƙin Badar, ya ce wai yana da wani doki a alifu farakan, wai kullum yana bata kwano guda na dawa.
يوم بدر.
Aqtuluka alaiha. Fa qala lahu, to bayan ya ga wa Annabi haka, sai Annabi ce ana aqtuluka alaihi insha Allah. Yace ani zan kashe kakan san Allah yadda wannan dokin naka kuwa. Shikenan.
فلما رآه يوم أحد.
To yayin da ya gan shi a ranar yaƙin Uhudu.
شد أبي على فرسه.
To shikenan Ubay ɗin nan bin Khalaf sai yayo gaggawa da dokinsa iyo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فاعترضه رجال.
Sai ga wasu mazaje daga cikin musulmai wato suka zama sun bujiro gare shi.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم هكذا.
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haka za.
أي خلوا طريقه.
Ma'ana ku ƙyale shi, ai ba da ku yake ba, da ni yake yi.
وتناول الحربة.
Eh, sai da ya matso sai manzo Allah sallallahu sai ya karɓi wata kasausawa
من الحارث بن
daga Harisu dan Simmati.
فانتفض بها.
Eh, manzo Allah sallama sai karkade ita wannan kasausawar, wato karkasa, wato karkadawar da yayi ta dayaru anhu, su sahabban da kansu sai suka bar gurin.
انتفاضة.
Ta dayura wato shu'ara an zahar ba'iri, irin yadda bobuwa take yi idan raƙumi ya girgiza, to haka sahabbai suka yi idan ta fara. Shi kuma ya riga ya to ba zancen komawa. Eh, ya riga ya to.
استقبله النبي صلى الله عليه وسلم فطعنه.
Eh, ma nan jimai Allah ya masa rahama. Yace ai a lokacin da aka zo bayan an karɓi wannan, mala'ika ya karɓi kasaso daga hannun annabi, sai aka je aka tsatsokano duk masifan wutan nan, tun daga jahima da jahannama da sa'ira da sakara da hudama da laza da hawiya, sai da aka tsono masifan ciki, sai aka ba wa manzon Allah ya riƙe hannunsa. Saboda haka yana zuwa
فطعنه في عنقه.
Sai ya soke shi a wuyayensa ɗanatan suka.
دع منها.
Wanda i daga daga wannan wato tada tada da ɗin nan saboda tsananin ɗacin sukan sai da yi daga daga da baya akan dokinsa Miraran saboda ɗaci.
عن فرسه مرارا. وقيل
Ko wani abu sai aka shafe gurin. Eh, ba jinin da yake zuba bare ya samu sauƙi, a sai aka rufe jinin a ciki, ba zancen jini. Wakila aka ce a bal kasara dil min adla'i, sai aka ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam wato kashin hakakansa ya karya guda ɗaya a ciki.
فرجع إلى قريش يقول قتلني محمد.
To sai ya dawo wajen Qurayshawa da kansa yana cewa wato ba za a kashe shi irin ta ashabul fil aka yi masa na ƙarshen nan nasu, sai aka tura shi ya koma ya Qurayshawan bayani.
وهو يقول هم يقولون لا بأس عليك.
Yana cewa Shi yana cewa qatalani Muhammadun, qatalani Muhammadun. Su kuma suna cewa la ba su alaika, kai ba ko jini ba jikin ba, ba komai, firgita kai.
فقال نعم.
Eh, faqala sai ya ce
لو كان ما بي بجميع الناس
ya ce wallahi da abin da nake ji a tara duk mutanen duniya Da duk kowa ya mutu yau.
لقتلهم. أليس قد قال
Ai da ma can ya faɗa ya ce ana aqtuluka, ya ce wallahi na rantsa da Allah
لو بصق علي لقتلني.
Da tofi ma imin kawai kaki, ya ce da kaki kawai i masa lakata ni da ya kashe shi.
ومات بسرفة.
To sai ya mutu a wani guri da ake kiran Sarifa.
في قفولهم.
A dawo wannan tasu zuwa Makka, alƙara nauyin ƙasa.
آمين. فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
أما الحياء
Amma kaga wato kunya da rintsewa, ita kunya taushi ne
والإغضاء والحياء رقة تاتري وجه الإنسان
wanda yake bujiro da waga wajen al'insani, fuskar nan ta dan adam
عند فعل ما يتوقع
yayin aiwatar da abin da ake ganin wannan abin makaruhi ne, ma'ana abin ki ne.
أو ما يكون تركه خيرا من فعله.
Ko kuwa abin da zai kasance wato barinsa shi yafi da aiwatar da shi.
والإغداء
Shi kuma al'igdawu ɗin nan shine at-tagafulu, wato
أما يكره الإنسان
rafkana kan abin da mutum yake ki da ɗabi'a ta sa.
بطبيعته وكان النبي صلى الله عليه وسلم أشد الناس حياء
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance shine mafi tsananin mutane kunya,
وأكثرهم عن الأورات إغضاء.
shine mafi rintsewa an al'aurati game da al'aura.
قال الله تعالى
Allah ta'ala ya faɗa
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم.
Inna zalikum kana yuzin nabiyya fa yastahi minkum.
الآية.
Ai zuwa ƙarshen aya.
حدثنا أبو محمد بن عتاب
Imam Alƙali ya ce Abu Muhammad dan Attabin ya mana hadisi bi qira'ati alai da karatuna da ne a gunsa malami na ne.
قال حدثنا أبو القاسم حاتم بن
Yace Abu al-Qasim ya zantan mana, shine Hatim dan Muhammadin.
قال حدثنا أبو الحسن
Yace Abu al-Hasan al-Qabisi ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو زيد
Yace Abu Zaidin al-Marwazi ya zantan mana.
قال حدثنا محمد
Yace Muhammad dan Yusuf al-Farabri ya mana hadisi.
قال حدثنا محمد بن إسماعيل.
Yace Muhammad dan Isma'il al-Bukhari ya zantan mana.
قال حدثنا عبدان.
Yace Abdanu ya mana hadisi.
قال حدثنا عبد
Yace Abdullahi ya zantan mana.
أخبرنا شعبة عن قتادة سمعت عبد الله مولى أنس
Yace Shubatu ya mana hadisi daga Qataratu dan da Amata. Yace na ji Abdullahi bararran sayyidina Anas dan Maliku yana zantarwa daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare yadda gare shi.
يحدث عن أبي سعيد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أشد حياء.
Yace Annabi sallallahu alaihi Ya kasance shi ne fi tsananin kunya
من العذراء في خدرها.
fiye da budurwa wacce ke a cikin darbuka ta.
وكان إذا كره شيئا
Annabi ya kasance idan baya son abu muna ganewa a fuska ta sa.
عرفناه في وجهه. وكان صلى الله عليه وسلم لطيف البشرة.
Annabi ya kasance mai taushin wato bashara ne, wato bashararsa, fatarsa mai taushi ce sallallahu alaihi wasallam.
رقيق الظاهر.
Yana da arfiyancin zahiri.
لا يشافع
Baya fuskantar wani da abin da yake ki saboda kunya da ɗaukar zatinsa.
حياء وكرم نفسه. وعن أنس رضي الله عنها
An karɓo daga sayyidina Anas, Allah ya ƙara yadda gare shi.
كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا بلغه عن أحد
To daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, take cewa idan Annabi sallama wato wani labari ya isan masa daga wajen wani
ما يكرهه
ya zama abin nan ba abu ne abin so ba,
لم يقل ما بال فلان.
ba zai kunyata shi cikin mutane ba, ya ce wai kai me yasa kai abu kaza, al'umma suna ji, ba zai haka ba.
يقول كذا.
Eh, ba zai ce me yasa wani ice kaza ba.
ولكن يقول ما بال أقوام يصنعون
Sai dai yana cewa me ya samu mutane ne suke aiwatar da kaza, ko me yasa mutane suke cewa kaza.
أو يقولون كذا. ينهى عنه.
To sai annabi ya hani kan abun.
ولا يسمي فاعله.
Ba zai ambaci wanda ya aikin ba. To wannan shine yadda ake karrama al'umma. Amma ba daɗi dan an ce idan kai mutum nasiha a cikin al'umma, to ba nasiha kai masa ba, ba ka bashi nasiha ba ne ba, a'a, ka baza ma shi ne. Yanzu zaka yi mutum nasiha sai ka yi wa da shi, kai da shi sai ka masa nasiha. Yau in kuma a cikin mutane ne, to yi ka haɗa kowa da kowa ciki. Yau amma ka faɗe shi ka ce wani baka kyauta ba, abin da ka yi kaza ba daidai ba ne ba, wannan kuskure ne babba. Eh, Allah ya sa mu dace. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shine dabi'arsa, saboda karrama dan adam da annabi yake yi. Eh, ya tabbata hatta a cikin malaman fiqh suka faɗa a wato hadisin da ya inganta cewar ƙarshen al'amarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu shine barin alwala wato game da abin da wuta taba. A da can duk mutumin da ya ci abu wanda wuta taba shi, to sai ya sake alwala. Amma daga baya sai aka shafe wannan hukunci, aka ce an bar wannan baki ɗaya. To sai wata rana bayan an shafe hukuncin, sai aka zo aka ci abinci, an ci naman raƙumi. Bayan da aka ci naman raƙumin sai aka samu sai wani ya hutu. To ba san waye ya hutun a ciki ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya rufa masa asiri, sai ce to jama'a, kun san fa shi naman raƙumi yana da zahama, saboda haka kowa ya fita ya sake alwala yanzu, sai a zo a yi sallah. Kaga aka fita gaba ɗaya, kowa da wanda ya hutu da wanda bai ba, kowa ya alwala, sai aka zo aka yi sallah. Kaga shikenan cikin rufin asiri. Eh, to haka ake so, ba a san wato nuna kunyata mutum a cikin al'umma, wannan ba daidai ba ne ba, kuma koyewa ce ta shugaban halitta ba sallallahu alaihi wasallam.
وروى أنس
Sai da na Anas dan Maliku ya rawaito
أنه دخل عليه رجل.
To wannan hadisin da muka faɗa yanzu, wannan yasa su Hambalawa suka taba kan cewa in dai an ci naman raƙumi shi kadai, to wannan sai an yi alwala. Yayin da sauran mazhabobi, maza Maliku, Shafi'i, Abu Hanifa, duk sun taba kan cewa har naman raƙumi ma idan aka ci ba za a sake alwala ba saboda cin naman. Saboda me? Saboda illar hadisin ga abin da ya faru, cewar ba kan naman raƙumin shine dalilin sanda alwala ba. Na'am.
رجل به أثر سفرة.
Wato wani mutum ya zo wajen manzon Allah. A biyi asar sufura, akwai wani nau'i na sufura, wani turare ne wanda ake sawa wanda yake alama a jiki.
نعم. فلم يقل له شيئا.
Annabi bai ce masa komai ba.
وكان لا يواجه أحدا بما يكره.
Annabi baya fuskantar wani da abin da yake ki.
فلما خرج
Yayin da mutumin nan ya fita, sai annabi ya ce, ina ma da za ku gaya masa ya wanke wannan.
قال لو قلتم له ويروى ينزعها.
Ana ma rawaitowa da za a gaya masa ya cire wannan riga.
قالت عائشة رضي الله عنها
Nana Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, ta faɗa a cikin hadisi ingantacce.
لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم فحاشا
Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kasance mai alfasha ba, ba mai kallafa wa kai alfasha ba, ba mai kwarmato a cikin kasuwanni ba.
ولا متفحشا ولا سخابا ولا يجزي بالسيئة السيئة.
Wannan fahashan din ma'anarsa nisba ce.
Na'am.
Ba wai suna ne na mubalaga ba.
Yawwa.
Eh, ba mubalaga ba ce ba, a'a, suna ishara ce kawai, nisba ce.
Na'am.
Kamar yadda zaka ce fulanun tammar.
Na'am.
Wani mai sai da dabino ne.
Na'am.
A kaga ba wai kana nufin cewa mai yawan sai da dabino ba ne ba. Yawwa, saboda haka kamar faɗin Allah ne, wa rabbuka bi zallamin lil abid.
Na'am.
Kaga zallamin lil abidi, idan ka ɗauke shi akan mubalaga, Ba mai yawan ba, wannan sabo ne, ba haka ake yin ba. Allah baya, domin wala ya zalimu rabbuka ahada, sam sam babu nisbar zalunci zuwa ga Allah. Ta magabatan namu suna cewa cin shingi, ba ma a cewa zalunci a jingina shi zuwa ga Ubangiji. Allah ya saka musu alkhairi.
Amin.
Na'am.
Wala mutafahishan.
Ba kuma wato mai jingina mai kallafa kai albasha ba.
Wala sakhaban.
Ba mai kwarmato a cikin kasuwanni ba.
Wala yaji'u bis-sayyi'ati as-sayyi'ata.
Idan an masa mummuna baya ramawa da mummuna.
Walakin ya'fu.
Sai dai yana yin afuwa, yana yin rangwame.
Wa qad utiya mislu hadha al-kalam.
An hakaito misalin wannan zance a cikin Attaura daga ruwayan nan ta Abdullahi bin Salamin da Abdullahi dan Amru dan Asi.
an at-taurati min riwayat ibn Salam wa Abdullah bin Wa ruwiya anhu annahu kana min haya'i.
An rawaito da gare shi cewa ya kasance daga kunyar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
La yuthbitu basarahu fi wajhi ahadin.
Baya tabbatar da ganinsa a cikin fuskar ɗaya.
Wa annahu kana yukanni.
Annabi ya kasance yana yin kinaya amsa abin da zance ya buƙatar da shi zuwa gare shi na daga abin da yake ki.
الكلام mimma yakrahu. Wa ana Aisha radiyallahu anha.
An karbo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta.
Ma ra'aytu farja Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qat.
Ban taba ganin madaurar wandan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da dai.
Fasala.
Fasali kenan da ka rabe mana.
Wa amma husn ishratihi.
Amma kyakkyawan zamantakewar Annabi Da ladabbansa da kuma shimfida halayensa sallallahu alaihi wasallama Tare da sunfi sunfi na halitta.
wa adabuhu. wa basta khuluqihi ma asnafil khalqi. Fa haythu intasharat bihi al-akhbar
To ya tabbata ta yanda labarai ingantattu suka zama sun daidaitu da shi.
Qala Ali radiyallahu
Sayyidina Aliyu, Allah ya kare yadda gare shi, ya faɗa a cikin sifan nan tasa, sifan tashi sallallahu alaihi wasallama.
fi wasfi alaihi Kana awsa an-nasi sadra.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shine fi yawan mutane sadaran ƙirji.
Wa asdaqa an-nasi lahjatan.
Shi ne fi gaskiyar mutane kwaɗan harshe.
Wa alyanahum ariqatan.
Shi ne fi taushin su a ɗabi'a.
Wa akbarahum ishratan.
Shi ne fi girman su a zamantakewa.
حدثنا أبو الحسن علي بن المشرف.
Abu Hasan ya zantar da mu Aliyu dan Musharraf al-Anmati a cikin abin da ya ijaza gare ni, kuma na karanta shi a bisa waninsa.
فيما أجاز وقرأته على قال حدثنا أبو إسحاق.
Yace Abu Ishaq mai sai da igiya ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو محمد.
Yace Abu Muhammad dan Nahasu ya zantar mana.
قال حدثنا ابن الأعرابي.
Yace Ibn al-Arabi ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو داود.
Yace Abu Dawuda sahibu sunan ya zantar mana.
قال حدثنا هشام بن مروان.
Yace Hisham dan Marwan ya mana hadisi.
ومحمد بن
Da Muhammad dan Musanna.
قال حدثنا الوليد بن مسلم.
Suka haɗu suka ce Walidu dan Muslimi ya mana hadisi.
حدثنا
Yace Auza'i ya zantar mana.
سمعت يحيى بن أبي كثير.
Yace Yahaya dan Abi Kasirin ya mana hadisi.
يقول حدثني محمد بن عبد الرحمن بن أسعد بن زرارة.
Yana cewa Yace Muhammad dan Abdurrahman dan Asad dan Zurata ya zantar da ni.
عن قيس بن قال زارنا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shi kuma da Kaisu dan Sa'adu. Yace Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ziyarce mu.
وذكر قصة
Sai ya ambaci wato kissa, a ƙarshen kissa kuwa
فلما أراد
yace yayin da Annabi ya nufi zai koma,
قرب له سعد حمارا.
Sai Sa'adu ya aiko masa, ya kawo masa da wani jaki.
وادعى عليه بقطيفة.
Ya masa wata shimfiɗa da wata ‘'yar katifa.
فركب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau.
ثم قال سعد.
Sannan sai Sa'adu ya ce, Ya kai Kaisu,
يا قيس. اصحب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ka abokanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka raka shi.
قال قيس.
Sai Kaisu ya ce,
قال لي رسول الله صلى الله عليه
Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni zo ka hau.
فأبيت.
Sai na ce ai ba zan iya ba ya Rasulullahi.
فقال إما أن تركب
Sai ya ce, ko dai ka hau mu tafi,
وإما أن تنصرف.
ko kuma ka juya ka ƙyale ni.
فانصرفت.
Sai ce to ai ko gwara in juya din. Eh, in hau dabba tare da manzo Allah, ya ce ba zan iya ba. Shi da abin da ya so Annabi yana kan dabba, shi kuma ina raka ta. Ya zama zagi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وفي رواية أخرى.
Ya zo a cikin wata ruwayar daban.
اركب أمامي.
Annabi ya ce masa zo ka hau gabana.
وصاحب الدابة.
Domin dama ma abocin dabba shi ya fi cancanta bi muqaddami hada magabacinta.
أولى وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤلفهم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana lallashin su, babu yana kore su,
ولا ينفرهم. ويكرم كريم كل قوم.
yana karrama mai girma na kowane mutane, yana kuma jibinta shi a kansu.
ويوليه عليهم.
ويعذر الناس.
Yana tsautar da mutane.
ويعترس
Yana kiyayewa kansa minhum da gare su.
من غير أن يطوي عن أحد منهم بشره.
Ba tare da ya naɗe fuskarsa game da wani ba.
ولا خلقه.
Ko ɗabi'a ta sa.
يتعهد أصحابه.
Annabi yana bibiyar sahabbansa, ina wane yake, ina wane yake, kwana biyu ban ga wane ba.
ويؤتي كل جلسائه نصيبه.
Annabi yana ba wa dukkan abokan zamansu, yana ba su darajar su na girma.
لا يحسب جليسه
Wani abokin zaman annabi ba zai yi zaton
أن أحدا أكرم عليه منه.
Akwai wani mafi girma wajen manzon Allah fiye da shi ba.
من جالسه أو قاربه
Wanda ya zauna tare da annabi ko ya kusance shi don wata buƙata, To annabi zai ta ba shi haƙuri
صابره. حتى يكون هو المنصرف
har sai ya zama to shine mai juyawa ya kyala manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ومن سأله حاجة
Wanda ya tambayi annabi wata buƙata, annabi ba zai mai da shi ba sai da wannan buƙatar,
لم يرده إلا أو بميسور من
ko kuma da zance mai daɗi.
قد وسع الناس بسطه.
Sakin fuska annabi ya yawaci al'umma Da ɗabi'unsa.
وخلقه. فصار لهم
To sai ya zamanto baba gare su.
وصاروا عنده في الحق سواء.
Suka zamanto da madaidaita wato fil haqqi a sha'anin gaskiya inda huga annabi.
بهذا وصفه ابن أبي
Da wannan ne Ibn Abi Halata ya sabanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
قال وكان دائم البشر.
Ya faɗa ya ce Madawamin sakin fuska ne, Mai sauƙin ɗabi'a ne, Mai taushin sasanninsa ne, Ba mai mummunan hali ba ne, Ba mai kaurin fushi ba ne ba, Ba mai kwarmato ba ne a kasuwa, Ba mai alfasha ba, Ba mai aibatawa ba, Ba mai yabo ba.
سهل الخلق. لين الجانب. ليس بفظ. ولا غليظ. ولا سخاب. ولا فحاش. ولا عياب. ولا مداح. يتغافل عما لا يشتهي.
Annabi yana rabkana kan abin da babu yana sha'awa gare shi, Ba a ɗaibe haso gare shi.
ولا يعيس منه. وقال الله تعالى
Allah ta'ala ya faɗa:
وبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
وقال تعالى ادفع بالتي هي أحسن الآية.
Allah ta'ala ya faɗa: Idfa billati hiya ahsanu har zuwa ƙarshen aya.
وكان يجب من دعاه.
Annabi ya kasance na amsa wanda ya kira shi.
ويقبل الهدية.
Annabi yana karɓar hadiya,
ولو كانت كراء.
Ko da kofatan akuya ne, Har ma yana sakamako a kai nasa.
ويكافئ عليها. قال أنس
Sai da na Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare shi, ya faɗa:
خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين.
Yace na yi hidima ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 10.
وما قال لي أف قط.
Bai taɓa cewa da ni a faferan ba da ɗai.
وما قال لي لشيء صنعته لم صنعته.
Bai taɓa cewa ga wani abu da na aiwata ya ce me yasa kai ba.
ولا لشيء تركته لم تركته.
Ko dan wani abu da na bari ce dan me ka bari ba.
وعن عائشة رضي الله عنها.
An kabo daga Nana Aisha, Allah ya kare yadda gare ta.
ما كان أحد أحسن خلقا من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace babu ɗaya wanda yake mafi kyawun ɗabi'a fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ما دعاه أحد من أصحابه.
Babu ɗaya daga sahabban manzon Allah da ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ahalin gidansa,
إلا قال لبيك.
Face ya ce labbaika.
وقال جرير بن عبد الله.
Jariru dan Abdullahi al-Bajali ya faɗa:
منذ أسلمت ما هجبني رسول الله صلى الله عليه وسلم قط.
Tunda na musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa min shamaki a gidansa ba da ɗai.
ولا رآني إلا تبسم.
Allah Annabi bai taɓa gani na ba Face yayi murmushi.
وكان يمازح أصحابه.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana dariri ku ga sahabbansa, Yana cuɗanya da su, Yana zantar da su, yana yin wasa da ƙananan yaransu, Har ma ya zauna da su akan cinya ta sa.
ويخالطهم. ويحادثهم. ويداعب ويجلسهم في هجر. ويجيب دعوة الغر.
Annabi yana amsa kiran ɗa da bawa da baiwa Da miskini.
والأمة والمسكين. ويعود المرضى في أقصى المدينة.
Annabi yana zuwa gaida marasa lafiya a can mafi nisa na Madina.
ويقبل عذر المعتذر.
Annabi yana karɓar hanzarin mai hanzari.
قال أنس.
Sayyidina Anas dan Maliku ya faɗa:
ما انتقم أحد عذر رسول الله صلى الله عليه وسلم فينهي رأسه.
Babu wani da taba sumbatar wato kunnan manzon Allah zai yi magana da shi annabi ya kau da kai nasa.
حتى يكون الرجل هو الذي ينهي رأسه.
Har sai mutumin da ya nema shine zai zama ya kau da kansa.
وما أخذ أحد بيده فيرسل يده.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba riko da hannun wani, bai riko da hannunsa ba a ce annabi ya saki hannun.
حتى يرسلها.
Har sai wanda ya riƙa ya saka.
ولا يرى مقدم الركبتيه.
Ba taba ganin annabi ya sanya wato rukuba ta yi gwiwoyinsa nan gaba ga abokin zama tare da shi ba.
وكان يبدأ من لقيه بالسلام.
Ya kasance yana farawa da sallama ga duk wanda ya haɗu da shi.
ويبدأ أصحابه بالمصافحة.
Yana farawa sahabbansa da miƙawa da gaisawa da hannaye.
لم يرى قط
Ba taba ganin manzon Allah ba da ɗai ya miƙa rijilai kababuwansa tsakanin sahabbansa
بين أصحابه حتى يضيق بهما على أحد.
har ya kuntata da su afsa wani.
يكرم من يدخل عليه.
Annabi yana karrama wanda ya shigo gare shi.
وربما بسط له ثوبه.
Wani lokacin ma sai shimfiɗa tufafinsa gare shi.
ويؤسره ذي الوسادة التي تاته.
Annabi yana zama akan ƙarƙashin matashi, sai ya ɗauki matashin sai ya ba wa bakon ya ce zauna a kai nasa.
ويعتم عليه في الجلوس.
Sannan ya dinga masa magiya in ya ce ba zai zauna ba, ya ce masa magiya cewa ya zauna a kai.
ويكني أصحابه.
Annabi na yin kinaya ga sahabbansa abuwa ne.
ويدعوهم بأحب
Sannan yana kiransu da mafi kyawun sunayensu saboda girmamawa gare su.
تكرمة لهم. ولا يقرأ على أحد حديثه.
Annabi baya yanke zancensa a bisa wani har sai wannan wani ya ƙetare iyaka.
حتى يتزوج. ويقطعه بنهي أو قيام.
To sai annabi ya yanke shi da hani ko a ga annabi ya tashi.
ويروى بانتهاء.
Ana rawaitowa da tikewa koko da tsayawa.
أو قيام. وروي أنه كان لا يجلس إليه أحد.
An rawaito cewa annabi sallallahu alaihi wasallam babu ɗaya da yake zama gare shi a lokacin annabi yana sallah
وهو يصلي. إلا خفف صلاته.
face ya sauka sallah ta sa.
وسأله عن حاجته.
Sai ya tambaye shi game da bukatarsa.
فإذا فرغ عاد إلى صلاته.
Idan ya gama sai ya koma ya zuwa sallah ta sa.
وكان أكثر الناس تبسما.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yafi yawan mutane murmushi.
وأطيبهم نفسا.
Shi yafi daɗin rai.
ما لم ينزل عليه قرآن.
Matuƙar ba saukar da alƙur'ani gare shi ba, koko ya zama yana wa'azi, koko yana huɗu ba.
أو يئذ. أو يخطب. قال عبد الله بن الحارث.
Abdullahi dan Harisu ya faɗa, ban taɓa ganin ɗaya ba
ما رأيت أحدا أكثر تبسما من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
mai yawan murmushi wato fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وعن أنس.
An kabo daga Anas dan Maliku.
كان خدم المدينة يأتون رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى الغداة.
Hadiman nan na Madina suna zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da asubahi idan an sallaci sallah asubahi.
بآنيتهم فيها الماء.
Suna zuwa da ƙwarran su, a cikinta akwai ruwa.
وما يؤتى بآنية إلا غمس يده
Ba za a zo da wata ƙwarya ba face manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dilmi hannunsa a cikinta.
وربما كان ذلك في الغداة الباردة.
Wato a nan Imam Alƙali ya kawo wannan hadisi shahidi ba dan wato shahidi akan albarkar da annabi yake da ita ake sawa ga al'umma ba. A shahidin shine a wannan wato ana kawo mana tawaru'un manzon Allah ne da irin yadda wato baya kyamar mutane. To haka za a zo wani lokacin ma sanyi ake, a zo da ruwa a cikin ƙwarya a ce so muke ya Rasulullahi ka sa hannunka a ciki. To haka annabi ba zai ki ba, sai ya sa hannun nasa sallallahu alaihi wasallam.
يريدون التبرك.
Kaji ba suna neman albarkan manzon Allah. Eh, to wannan dama ɗaya daga guraren da wato aka rawaito neman albarkan manzon Allah kenan. Wannan hadisin Muslim ya rawaito shi. Eh, da sassa ba za a zo da asusuwahi, ana fitowa daga masallaci su kuma dama da ƙoran sa hannu. Eh, sai a zo kawai abin da ake buƙata annabi ya sa hannunsa mai albarka a cikin wannan ruwa. Eh, to dama an nemi albarkan manzon Allah guri guri. Shi sa Imam al-Bukhari yayi babi a littafin sa cewa babi a cikin Sahih Bukhari na irin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bari wanda aka dinga neman albarkarsu wanda ba ambaci an raba su a gado ba. Ya faɗa ya ce kamar sandarsa, kamar rauninsa, kamar a cikinsa ya kawo babi wanda Imam Muslim ya kawo hadisi cewar annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wata riga ta annabi. Rigan nan da tana hannun na Aisha, bayan na Aisha ta kaura sai ta wajen na Asma'u, Allah ya kare da gare ta, yar na Aisha. Sai zaman to wannan riga idan mutum ba shi da lafiya sai a zo da shi, sai a jika rigas ta manzon Allah, sai a bashi ya sha sai ya warke. Eh, haka ne idan ko dabba ce aka ce yau ga dabba a ya zamanto Nonanta ya zama yayi kumburi, hantsanta yayi kumburi. To ita ma abin da yake ake kenan, sai a ɗauko wannan riga ta shugaban halitta, sai a jika ta, sai a je a shafi daidai wannan gurin, shikenan sai ta ci. To haka ake neman albarkar manzon Allah. Shi sa guri guri a kada mutum ya wasa, domin ta nan imani yake sarewa je ya zube ba tare da an sani ba. Eh, kawai a ce ai wannan an hana, ba a neman albarka kaza kaza. Albarkar manzon Allah, ai in ka ce ba za ka nemi albarkar manzon Allah ba, to ai da ma ba kai karuwa za a yi da kai ba, kai ne za ka ƙara yi. In ka yadda kai kai kanka. Imam Alƙali zai ba mu labari nan gaba kaɗan. Yace akwai wata bishiya, bishiya ce fa ta gano Annabi sallama ya zo wucewa yana gengedi. Shi kansa alƙali da ya tashi saboda ladabin magana. Ai kaga a ka'ida dan adam da yake bujuro, shi ke bujurowa abin da yake sandararre. To amma sai ce a sandararren ne i bujurowa Annabi Muhammadu saboda ladabin magana. Saboda haka Annabi sallallahu yana cikin tohowa a hanyar Da'ifa cikin dare haka wasnan ina mai dan gengedi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai suka bishiyar ce in ku Annabi ya buge da ni to ba da hanzari a gurin Allah. Kafin Annabi ya zo gurin ta dare gida biyu, Annabi ya wuce ta tsakiya. To shine Ibn Furakin shi ya rawaito, a alƙali yake cewa har yanzu muna zuwa muna neman albarkar wannan bishiyar, har yanzu muna zuwa muna neman albarkar wannan bishiyar. To abin mamaki sai a samu wasu sai su ce ai wannan abin aka yi haka an yi ba daidai ba. To yaya sahabbai su sun nemi albarkar wannan abu kuma Annabi yana gani bai hana ba, sannan kuma ba a juyar da abin a ce an mai da shi shirka ko an mai da shi wani abu. Ai neman albarka daban, bautawa daban. Yau da za ka ce zuwa aka yi ana bautawa bishiya, to ba haka ba inda aka rawaito wannan abin. Abin da aka rawaito shine neman albarkarta saboda karamcin da ta yi manzon Allah. Kuma ba ita kaɗai ba, ai wannan mai rai ce ma, duk da cewa ba ta motsi amma mai rai ce tana tofuwa. Amma ai akwai abubuwa yanzu kamar Sayyidina Muawiya dan Abi Sufyan, Allah ya kare da gare shi. Ai akwai yankan farce da aka yi wa shugaban halitta, da aka yanke sai ya tattara ya ajiye a gurinsa, ya je ya nike shi ya zama gari. Sai ce to wannan ajiye shi nake cikin taska inda yake ajiye muhimman abubuwansa, a nan yake ajiyewa. Ice idan na rasu a bubbuɗe idona da bakina da hanci na a zuba min wannan abubuwa. Ice ina so na haɗu da Allah, akwai wani ɓangare na jikin Annabi Muhammad tare da ni. To haka ake neman albarka Annabi. An yi da baulin manzo Allah, mun ja mun karanta a baya cewar ta sha baulin Annabi. Da ta sha me ya faru? Ta ce lan tashtaki waje abada nake abadan, daga yau ba za ki ƙara ciwon ciki ba har abada. An sha jinin manzon Allah Abdullahi dan Zubair da ya sha mai Annabi ya ce masa wato wailul laka minan nasi wa wailul lin nasi minka. Maliku dan Sinan ya ce wanda yake so ya ga wanda jini na ya hadda jinin sa to ya kalli Maliku dan Sinan. Ba yadda za a yi ko jini na ya hadda jinin wani, Allah ya wannan mutumin azaba. To duk irin wayannan abubuwan su ne neman albarkar manzon Allah da ake yi. Khalid dan Walidu da aka zo yaki me ya faru? Ai wani yaki aka je kawai sai aka ga ina ta kashe, lokacin banzala yayi kaura, aka zo aka ga yana ta kashe kafirai duk inda shi karana suke faɗuwa, har sai da musulmai suka ce kai abin yayi yawa. Me yasa ne? Ko saboda hularka ta faɗi? Sai ce ƙwarai saboda hulan ne, amma a hulan nan tawa akwai wani abu da babu irinsa a duniya yanzu baki ɗayansa, shine gashin Annabi Muhammadu. Saboda wannan gashin na Annabi yana jikin hulas, ba za mu bari su sunce mana ita ya zama mun rasa albarkar gashin manzon Allah ba. To wannan fa irin abubuwan da sahabban manzon Allah suka dinga neman albarka Annabi kenan. Saboda haka ba dalilin da za a ce ba za a nemi albarkar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan har ila yau Annabi ya shiga gidan a Ummu Sulaimin babar Anas dan Malik, ya sha ruwa a koko. Ta kalli daidai inda Annabi ya sa bakinsa, ta bantare gurin. Duk lokacin da aka ce ga ruwa sai a sa wannan kokon, wannan bantaran a ciki, saboda me? Akwai wani ɓangare na bakin manzon Allah a jiki. Aka dinga neman albarka da wannan baki ɗayansa. Saboda haka babu dalilin da ba za a nemi albarkar manzon Allah ba. Ibn Kasir a cikin Albidaya wan Nihaya ai ya kawo lokacin zamanin Sayyidina Abubakar da aka je yaƙin Yamama, abin da sahabbai suka dinga neman albarka da shi shine ambatan sunan Annabi Muhammadu, wa Muhammada wa Muhammada, kawai abin da suke faɗa kenan. Saboda haka ba abin da zai hana a wato mutum ya ce wai ba zai nemi albarkar manzon Allah ba, har ma a ga wanda ya wannan wai ya aiwatar da ba daidai ba. Wannan kuskure ne babba. Allah ka yi mana magani, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Fasal.
Fasali kenan da ka rabe mana.
Wa amma shafaqatu.
Amma kaga tausayi da jin kai da rahama ga gaba ɗayan halitta.
warrafatu warrahmatu bi jami'i Faqad qala Allah ta'ala.
Allah ta'ala ya faɗa a cikin haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim.
Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim.
Wa qala ta'ala.
Allah ta'ala ya faɗa.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Qala ba'dhum.
Shashin malamai suka faɗa suka ce
sallallahu alaihi wa sallama.
Daga fallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Anna Allah ta'ala.
Cewa Allah ta'ala
a'dahu ismaini min asma'i.
Ya bashi sunaye guda biyu daga sunayensa.
Qala.
Allah ya ce
bil mu'minina raufur rahim.
Bil mu'minina raufur rahim.
Wa kana wa al-imam Abu Bakr bin Furak.
Al-imam Abu Bakar dan Furakin ya kaito misalin wannan.
Qala haddathana al-faqih Abu Muhammad.
Al-faqih Abu Muhammad Abdullahi dan Muhammad al-Khushani ya zantar da mu da karatuna da ne a gunsa malami na ne.
bi qira'ati Qala haddathana imam al-haramain.
Yace Imam al-Haramaini ya mana hadisi.
Abu Ali al-Tabari.
Abu Ali al-Tabari.
Qala haddathana Abdul Ghafir al-Farisi.
Shi kuma yace Abdul Ghafir al-Farisi ya mana hadisi.
Qala haddathana Abu.